Allah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Masauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci da kuma sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyinku da kuma shawarwari. Wannan shine shirinmu kashi na 57 a yau 18 ga Jumada Sani, hijira 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan 12 shekara ta 2025. Kamar kullum muna tare da babban malaminmu Associate Professor Abdullah Usman Umar Gadon Kaya. Muna yi wa malam barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin. Mai tambaya ta farko bayan sallama yake cewa shekararsa 4 yana tare da budurwarsa, a gidan yarinyar an ce ya turo, to amma da ya sanar da mahaifinsa sai ya ce ba zai aure ta ba. Ya ce dama duk 'ya'yansa maza sai sun yi aure, sai sun auri 'yar garin Kebbi, ita za su fara aura, daga baya sai su auri kwata. To shi ya ce duk hanyar da zai bi ya fahimtar da wannan mahaifin nasa ya bi, saboda sun shaƙu da yarinyar. Yanzu haka yana ƙasar waje, kuma ana ta cewa ma ba zai aure ta ba. To shi ne ke tambaya, baban nasa ya ce ba ruwansa. To shi ne ke tambaya, zai iya tura ƙannensa su nema masa aurenta? Maybe daga baya baban nasa zai haƙura. Shi ne ke neman malam ya bashi shawara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبعد. Godiya tabbata ga Allah madaukin sarki da ya sake haɗa mu a wannan karo na 57 a cikin amsoshin tambayoyi da shawarwari ga ma'aurata da masu neman auren mu. Kamar yadda muka sha yin bayani, Allah ya kawo wani lokaci ne da iyaye suna ɗaukan wani mulki da wani sarauta wadda gaskiya ba nasu ba ne, shari'a ba ta ba su ba. Abinda nake nufi, a auren mutum, auren ɗanka baya hannunka, kuma ba kai ne dole za ka zaɓa masa matar da zai aura ba. Kana dai iya ba shi shawara, haka abin da yake. A maganar mahaifi ya ce dole dole sai wance za a aura ko sai yar gari kaza za a aura, wannan ra'ayi ne da fahimtar shi mahaifi a matsayinsa na mahaifi, sai dai ya bayar a babin shawara, amma ba wai a babin dole ko tilas a shari'a ba. Al'ada ce kawai, kowane gari da irin al'adun da suke yi. Amma in dai addinin musulunci ne, kai da kake neman aure, kai aka baka dama ka darje ka zaɓi matar da kaga ta maka. Faɗin Allah ta'ala: fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Ku nemi abin da ya muka daɗi, hankalinku ya kwanta, kuka samu natsuwa na mata, ku aura. Kaga a nan ba babanka aka ce shine zai zaɓa maka ba, ko mahaifiyarka ita ce za ta zaɓa maka ba, amma dai muna faɗa suna iya ba da shawara. To ita kuma shawara an bayar, wataƙila a karɓa, wataƙila kuma akwai matsala sai mutum bai karɓa ba. Abu na biyu, magana cewa wane bai zai aure ba sai ya auri 'yar gari kaza, wane bai zai aure ba sai ya auri 'yar gari kaza, wannan ra'ayi ne, fahimtarsa ce shi mahaifinku, wato abin da yake ganin kenan zai yi, amma ba addini ba ne wannan, ba addini ba ne, ba shari'a ba ne ba. To kuma an maka ilzami ne dole kai masa biyayya akan abin da yake na addini ko abin da yake na shari'a. Haka wannan al'adar ku ne, ra'ayinku ne. Idan ka bi ka kyauta, ka bi babanka kuma ka bi ra'ayin babanka. Idan kuma baka bi baka ce za ka bi abin da shari'a ta baka dama, baka saba wa Allah ba. In ka bi abin da shari'a ta baka dama, baka saba wa Allah ba. Sai ka je ka auri matar da kake so, a je a yi ta bashi haƙuri. Kar a yi faɗa da shi, kar a gaya mai baƙar magana, kar a yi alfahari saboda ana waje, Kar a yi wani abu, a ci gaba da bashi haƙuri, a ci gaba da bashi haƙuri, amma ka je ka auri matar da kaga ta yi maka. Ka tura ƙannensa ko yayyensa ko iyayensa su je su maka wakilci. Wannan ba laifi ba ne a shari'a, za ka iya yin haka. Kuma muna kira ga iyaye su rinka tuntuɓan shari'a, su rinka tuntuɓan malamai, su rinka tuntuɓan shari'a, su rinka tuntuɓan malamai akan harkoki da ya shafi auren da 'ya'yansu, kuma su rinka ba wa yaran nan 'yancin da Allah ya ba su. A ba wa yara 'yancin da Allah ya ba su, mazansu da matansu. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa wai menene hukuncin yin jima'i a banɗaki?
Ana yawan tambaya hukuncin yin jima'i a banɗaki da hukuncin yin jima'i tsirara. Mutum ba komai a jikinsa, shi tsirara, matar tsirara. Ya halatta mutum ya jima'i tsirara ko ita ma tsirara. Kawai dai ana so mutum ya rinka lulluɓe jikinsa saboda jin kunyar Allah da mala'ikun Allah suna kallon mutum, kamar akwai nauyi mutum yana yi tsirara, duk da cewa shi Ubangiji da rigarka da rashin rigarka duk ɗaya ne a wajensa. Ba abin da baya ganin ka da shi tabaraka ta'ala, dan shine mahaliccinka kuma alimin bi zati sudur. To amma akwai mala'iku suna kallon ka kuma suna tare da kai. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. To amma dan halacci wannan ba haram ba ne. Abu na biyu, yin jima'i a banɗaki. Eh, zaka iya cewa ya halatta ya jima'i a banɗaki, amma fa akwai kuma abubuwan da zai sariyar wanda kuma shari'a tana buƙatar su. Shine duk wanda zai yi jima'i a banɗaki, to kenan fa bai zai ambaci Allah ba idan zai jima'i, saboda an hana a ambaci Allah a cikin banɗaki. To a yi jima'i ba ambaci Allah ba. Idan kuma ka ce a'a, za ka yi jima'in a banɗakin kuma za ka ambaci Allah, to ka saba wa Allah. Saboda dole sai ka yi addu'a ka ce bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Wannan addu'ar gaba ɗaya za ka yi ta, kuma sai ka yi ta a cikin banɗaki. Sannan kuma za ka iya yin jima'in ka yi ba ka yi wannan addu'ar ba. Daka ya halatta idan akwai hanyar da za ka iya yin jima'in ka kauce waɗannan abubuwan guda biyu, ka ambaci Allah ba a banɗakin ba, ko kuma kar ka ambaci Allah a cikin banɗaki. Da haka abin da ya fi dacewa kar a yi, saboda waɗannan dalilai guda biyu da na faɗa. Abin da ya fi kamata kar a yi jima'i a banɗaki saboda wannan hujjar da na faɗa. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wanda mace ta haifa wai ba ta hanyar aure ba zai ci gadonta idan ta rasu?
Eh, idan mace ta haifi ɗan zina, ita kam ai ita uwarsa ne ai. Abinda aka hana ya ci gadon ubansa ma saboda cakuduwar nasaba, haɗuwar maniyin wane da wane, ba a san waye ubansa ba. To kaga nan bare ci gado ba, kuma ba za a danganta shi zuwa gare shi ba. Amma kuma ɗan zina uwarsa kan za a danganta shi ga uwarsa, ita kam dole ita ta haife shi ai. Don haka zai ci gadon uwarsa, zai ci gadon uwarsa, akwai gado a tsakaninsu. Kuma ita uwarsa alaiha nafaka, za ta ciyar da shi, tunda wato yunsabu ilaiha, ana danganta ɗan zuwa gare ta. Amma ɗan zina wanda yake ba za a danganta shi zuwa ga ubansa ba, to ba zai ci gadonsa ba, saboda ai ba a danganta shi zuwa ga ubansa ba. Yaushe ake cin gado? Idan an danganta mutum zuwa ga ɗaya daga iyayensa. Idan ba a danganta shi ba, to wannan ba zai ci gadonsa ba. In kuma an danganta shi, to wannan dole zai ci gadonsa. Wallahu alam. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Wannan take cewa tana tare da mijinta kusan shekara 25, ya auro mata har biyu sun fita. Ta ce ba ta taɓa yi wa ɗaya daga cikinsu mugun fata ba a kan miji. To ta ce yanzu haka su uku ne, duk 'yan uwansa Wai sai suke cewa ita ce ta raba shi da waɗannan matan. Kuma wai duk 'yan unguwa sai su dinga mata wani mugun kallo, suna gudunta. Ta ce kuma ita bata san me mijin yake faɗa musu a kanta ba. Ta san dai tana yin mafarkai marasa kyau, kuma ta yi tambaya an ce tana da aljanu ne da sauransu dai, da kuma wai aljanun gado take da su da kuma na sihiri. Shine ta ce don Allah wai ko malam zai taimaka idan za ku iya zama da shi a ji wai me yake faɗa wa mutane a kanta har da suke gudunta, 'yan unguwa da 'yan uwansa.
To, na farko dai muna miki addu'a Allah ya baki lafiya. Aljanun gado, aljanun sihiri, duka Allah ya raba ki da su. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, ki daina aiki da zato. Ki daina aiki da zato. Magana cewa mutanen unguwanki suna miki gani-gani, in gane tsammani ne, zato ne, baki da tabbas. Duk abin da bai tabbata keke da keke, kiru da muzu ba, karki aiki da shi. Abu na uku, yaya kika san mai gidanki yana zuwa ya ɓata ki? Shi ko wannan wani irin mai gida ne da zai je kullum ya ta bin mutanen unguwa yana ta ɓata matarsa? Wani irin mai gida ne wannan? Mutanen unguwa mata ce. Wani irin mai gida ne zai rinka bin mutanen unguwa yana ɓata matarsa, suna mata gani gani? A taƙaice dai malama, wannan aljanun naki da suke jikinki su suke miki tasiri, suke saki wannan mummunan tunanin. Wataƙila ma mijinki ba abin da ya miki, kawai shaiɗanun ne suke raya miki ki ji cewa ai mijinki yana mai kaza don su kashe miki aure. Da ki ba hankali. Abu na ƙarshe, in a Kano kuke sai ki kira injiniya a waya, sai mun magana, sai mun baku appointment, sai ku zo da ke da shi ku same ni, ki yi bayani, shi ma yi bayani. Allah ya yi miki, ya yi mana gaba ɗaya. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da saurayi, suna so za su yi aure, ta ce amma ya taɓa mata ciki har sau biyu. Shine take tambaya aurenta da shi ya halatta, sannan wani dokoki za su bi domin yin auren wai.
To, Allah ya sauwaƙe wannan bala'i, Allah ya sauwaƙe. Mato ban sani ba, wani lokacin za a ce sakacin iyaye ne, rashin lura ne. Malam, yanzu mace ta samu dama ta yi lalata da namiji, ya mata ciki sau ɗaya, ta daɗa zuwa ya mata ciki sau biyu. Kuma abu mamaki malam, duba tambayin da take yi, ba ta ma maganan fa laifinta da sabon Allah da ta yi. Ita yanzu maganan ta a halatta mata aurenta ne kawai shi ne dame ta. To Allah ya sauke. Za ki iya aurensa in kin tuba, kin yi istibra'i. Duk macen da ta yi zina da wani sai ta yi jini ɗaya, in an tabbatar lafiya lau, ta yi istighfari ta tuba, shi ma ya tuba, za ki iya aurensa. Menene doka? A duk yanda namiji yake zama da matarsa a bisa dokokin shari'a, ke ma naki mijin dole ya kula da shi, ya baki ci, ya baki sha, ya baki kulawa, kuma ya daina kula matan banza. Amma abin tausayin anan shine, baiwar Allah, namijin da ya zo ya lalata da ke sau ɗaya, ya miki ciki kuka zubar, ya zo ya daɗa ƙara miki wani lalatar sau biyu, ya miki ciki kuka daɗa zubarwa. To duk da haka kuma kina son sa zaki aure shi, to fa baki da garantin in baya yi da wata matar baki ba. Baki da tabbacin, babu, Allahu alamu, idan ba ɗabi'arsa bane baya yi da wasu matan. Da ka sai ki shiga gidansa da shirin cewa kamar yadda ya da ke, watakila kuma yana zuwa ya da wata matar, shikenan kuma sai ki rungumi kaddara. Idan kuma duk kun tuba ne gaba ɗaya, to muna fatan Allah ya ganar da ku, Allah ya ganar da mu gaba ɗaya. Yana iya faruwa tsaurin idon mutane da rashin sani ya kamata su. Ko kwanan nan an yi min wata fatawa, wani ne yake tare da wacce ba ma musulma ba, kurin yana gida guda kawai ya kama musu gida, ya tafi aiki, ta tafi aiki, ya dawo kuma ya ta mu'amala da ita kamar matarsa ta aure. Yana musulmi, yana sallah, ya yi ta biyan buƙatarsa da ita, ba ruwansa da wata aya ko wani hadisi ko wani abin da ya hana shi. To tunda kafira ce ita bata damu ba, tunda dai za a bata cinta da shanta da komai, bata damu ba. To kuma daga baya yake so ya legalizing, ya halatta wannan zaman nasu.
Wai ya zai yanzu ya dawo ya mai da ita matar sunna? Shi ya gaji da aikata laifin, ya gaji da aikata zunubin da yake aikatawa. To abin da zai yi shine ya tuba, ta tuba, su rabu da juna, su ba wa juna iska, su ƙaurace wa juna. Sannan ta yi jini guda ɗaya, jini istibra'i da zai nuna mahaifarta ba komai. Sannan kuma sai ta je ta musulunta, sai ya ɗaura aure da ita, a ɗaura musu aure da waliyanta da nasa shi wakilan, sai a je a musu aure. Allah shiryar da 'yan uwan musulmi, Allah ganar da su. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa suna soyayya da wata yarinya wai 'yar Zaria, amma iyayenta sun ce ba za su ba shi ita ba saboda wai wani mai kuɗi ya zo, amma ita kuma wai ba ta son shi mai kuɗin. Ta ce idan ba su aura mata wannan shi saurayin ba wanda ya rubuto tambayar, za ta shiga duniya. Shi ne ya ce wai da Allah yana so za su zo wajenka sai ka ɗaura musu aure.
A ina?
Amma dai me A gadon ƙaya.
A gadon ƙaya?
Amma menene shawarar malam akan haka?
Shi da ya ce ‘yar Zaria, shi ɗan ina ne?
Shi ma ɗan Zaria ne ina tunani.
Ko dai so yake ya taɓa Zazzagawa ne?
A ya isa.
Yau ga Zazzaga za su tafi su baro Zazzaga, su baro Zazzau su zo Kano a ɗaura musu aure. Auren ciwa-ciwa. To ko su mutanen Zazzaga dama haka su suke ne? Kana da labari?
A'a, ba ni da
Matan Zazzau suna yin haka? Ko kai ma ba zazzage ne?
A yau ba zazzage.
Yau Zazzaga dai ta faɗo kan ga wata ‘yar ku ta ce a kawo ta Kano a ɗaura mata aure a masallacin Malam Abdallah. Bana wannan, ba zan ɗaura auren nan ba. Allah shirya da ke, Allah ganar da ke. Wato abin da ya faru, kamar yadda shi mai neman ta ya faɗa, suna neman aure, suna neman juna, ma'ana nema na sunna. Amma iyayenta sun hana ya aure ta. To kuma ita tana son sa, shi ma kuma yana son ta. To shine suke so malam ya ba su dama a kawo su Kano a zo a ɗaura musu aure. Ai ba a yin haka. Na farko, ke baiwar Allah, ki sani cewar ba a isa a ɗaura a miki aure ba sai da izinin waliyinki, ko ubanki ko ƙanin ubanki ko yayansa ko ɗanki in kina da ɗa, ko dai wani ɗan uwanki. Dole sai an bayar da ki. Manzo Allah ce la tunkihul mar'atu nafsaha, mace ba ta aurar da kanta. A wata riwayar ma da malamai sun yi magana a kanta cewa mazinaciya ita take aurar da kanta da kanta, kamar yadda Ibn Qayyim ya kawo cikin littafin Zadul Ma'ad. Da haka ka'ida ta shari'ar aure shine dole sai iyayenki ne za su ba da ke. Wannan baban naki da ke gudun sa dai shine mai ba da ke tunda yana raye. In ba haka ba kuma sai wanda iga dama i wakilta. In kuma ta tirke abu ya gagara, sai alkali. Da haka Malam Abdallah ba alkali ba ne, sai ku nemi wani alkali a Zazzau, sai ku je ku yi bayanin me yasa babanki ya ƙi ya aurar da ke, me yasa. Ya zo ya yi bayaninsa, ko da ba a cikin kotu ba, a can ba, a ɓoye haka a kira shi ya yi bayani, ko a kai shi gidan sarki a kira shi ya yi bayanin me dalilinsa. Kuma abin da mutane ya kamata su gane, duk lokacin da uba da ya haifi ya ya makale ya dage, wani lokacin ya ce yarsa ba za ta auri wani ba, to a tambayi uban ya ba da uzurinsa, ya ba da dalilinsa. Kada a rena masa arzikinsa, a rena masa walittakansa, a ce dole sai an aura wa yarinyar nan wancan mutumin da uban baya so. Wataƙila uban yana da uzuri, wataƙila yana da dalili. Da haka kada a ga laifin uban a tausaya yarinyar ita kadai. A'a, yanzu dai ai kaga ta faɗi ɓangaren ta ne, saurayinta ya faɗi ɓangaren shi, amma ba a san me dalilin uban ba. Da haka shawara a nan gurin shine ki haƙuri, ki mutunta ubanki, kada soyayya ta rufe miki ido, ki je ki aure mijin da baki da tabbas, yau ya aure ki, gobe ya rufa ki da duka. Namijin wannan zamani bai da garanti, bai da tabbas. Ya aure ki kuma gobe ya miki kishiya, ya haɗa kai da kishiyansu ci mutuncin ki, su tozarta ki. Kin je kin yi faɗa da ubanki saboda za ki aure saurayi ko mijin da kike so, kun saba. Ana iya canja saurayi, ana iya canja miji, amma ba a canja uba. Da haka za ki ji kunya Wallahi in kika kuskure kika yi ubanki butulci akan namijin da yake nema, kai kuma kai kar ka kuskura ka zuga 'yar mutane ku je a ɗaura muku aure a wani guri ba tare da bin dokar shari'a ba. Idan ka zama saurayi na ƙware, mutumin kirki, mutumin arziki, to ya kamata ka sa 'yan nan ta yi biyayya wa iyayenta. Idan iyayenta sun zo da son zuciya ne da ra'ayi wanda isa ba Allah, to wannan la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Sai a saka manya a ciki, a nemi sarakuna ko a nemi alƙalai su shiga su yi muku auren ku. A san dai cewa akwai waɗanda suke sama da babanta, su suka yi hukunci, suka yi rulin, aka aura maka ita. Ba wai kawai ka je ka samu wani malami ka je ka faɗa masa ƙarya da gaskiya a ɗaura maka ba. Haka ake samun ɗalibai da suna yin aure a ƙasashen waje, suna karatu a ƙasashen waje. Yarinya kurin budurwa, an biya mata kuɗin jirgi da kuɗin biza, an kama mata gida, an yi komai, tana can karatu a ƙasashen Turai. Kawai ta je ta haɗu da wani ba tare da tuntuɓan ubanta ba, kawai sai ta je ta aurar da kanta. Mace ba ta aurar da kanta, mace ba ta aurar da kanta. Ko kuma kai a naka gajeren tunanin, ka je ka haɗu da yarinya, haɗuwar bariki, haɗuwar makaranta, haɗuwar nazo ta zo, kawai kuna soyayya, kawai ka je ka aure ta. Ku je ku yi hayar wani limami a masallacin unguwa a garin da kuke, ko ku fita daga jami'a ku je ku samu wani ɗan haya, har haya ake malam, hayar waliyi, ka biya mutum dala kaza ya zo ya riƙe wuta ya tsaya gaban liman ya ce ai dan uwanka ne ya zo karɓa maka aure. Ita ma yarinyar ta je ta yi haya. Akwai matan da suke zuwa su yi hayar waliyi na ƙarya, ta biya shi kuɗi ya zo gaban limami a wata ƙasa daga cikin ƙasashe a ɗaura musu aure, ko limamin unguwa ko limamin gari, a ba su takarda. Haram ne wannan aure, kuma zaman zina ne, zaman ƙarya ne. Ya kamata ku kiyaye, ku mutunta iyayenku, ku daina yin aure ba tare da izinin waliyanku ba. Da haka kai ba sai ka zo Kano ba, ka kira ni a waya, akwai malamai da yawa da zan haɗa ka da su a Zaria, za su taimaka maka insha Allah, su bi maka kadu. Yar budurwarka da kake nema kake so ka aura, za a bi hanyar lalama a lalamu ubanta. Idan halinka halin ƙwarai ne, halin kirki ne, sai ka auri kayarka insha Allah ta'ala. Amma yanzu ba mu san halinka ba, ba mu san ɗabi'arka ba, ba mu san ya kake ba, ba mu san hujjar ubanta da ya hana ta aure ka ba, ba za mu iya baka wata fatawa ka kewaya ka je ka auri 'yar mutane ba tare da doka ta shari'a ba. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa tun tana yarinya shekara 15 ta fara son wani, kuma soyayya ta makale a zuciyarta, abin yana damunta sosai. Ta yi ta yi ta cire shi a ranta, ta gagara. Ta taɓa masa magana ma ya ce yana da aure gaskiya shi. To abin yana ta damunta kullum, har kuka take yi. Yanzu dai ta kai shekara kusan 20, ta ce kusan shekara 5 kenan, ta kasa cire wannan bawan Allah a ranta. Kullum tunaninsa take, shine take neman shawara.
Wannan al'amari, wato wasu matsaloli ne gaskiya da 'yan mata suke jefa kansu na haɗari, kuma suna cutar da kansu. Ku 'yan mata ku jiya da kyau, ba a maƙalewa namiji a ce dole sai an aure shi, kuma ba a sanya soyayyar namiji ka zo ka dasa son wani namijin da bai ce yana son ka ba. Son maso wani ƙoshin wahala, in ji Bahaushe. Kuma ideology ko tunanin mata, abinda zai tausaya maka, haka kurin mace sai ta ga wani bai san da ita ba, ko bai damu da ita ba, ko yana ma da wacce yake nema zai aura, ita kuma ta makale ta ce sai shi dole. Wannan ba tunani ne mai kyau ba. Ku daina yin wannan kuskure. An waye, ku rinka sauraron ilimi, ku rinka sauraron malamai, ku rinka sauraron addini, kuma ku tsare darajar ku da kimar ku. Wannan sifar bata dace da sifar mace ma ta kirki ta ƙwarai. Ki zo ki makale wai ki ce dole dole sai wani, ba daidai ba ne, kuskure ne. Kar ki mai da kanki arha kyauta haka da yawa. Ke mace ce, ke ake neman ki. To yanzu kin ce kina son sa, kuma kin makale abun a ranki, kuma kin kasa cirewa, zai fita ai. Ran da bai aure ki ba ya fita, kya san yadda zaki. Kin dora kanki wahala, kina cikin tashin hankali. Ko yau ɗin nan wata baiwar Allah ta tambaye ni, ta ce wallahi tana son wani da bata aure shi ba, ta ta kuka tana Allah isa.
Tana ta kuka tana Allah ta ɗauki tsawon kusan shekara tana ci wannan bala'i. Ku daina yin wannan, bai da kyau, ba tunani ne mai kyau ba. Duk wanda Allah ya baki, bismillah aure shi. Wanda Allah bai baki ba, ki ce ya Allah haka ka kaddara, ba mijina ba ne, ka bani wanda ya fi shi. Da haka muna yi miki addu'a. Jama'a mu roƙa wannan yarinya addu'a. Ita ma ba zazzagiya ce?
A'a, ba sani ba gaskiya.
Ba ta faɗi ko daga ina take ba ko. To Allah sa albarka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka canja mata wanda ya fi alheri.
Amin.
Ya Allah ka mata canjin wanda ya fi alkhairi. Allah ka yaye mata damuwa. Soyayya fitina ce, ciwo ne kamar da suke faɗa. Allah kada ka jarrabe mu, kada ka jarrabe kowa. Allah ka sa mata sauƙi a cikin ranta, ka sa mata sassauci a cikin ranta.
Amin.
Kuma muna fatan ki ji nasihar da aka gaya miki kuma ki haƙuri. In Allah ya sa mijinki ne ya aure ki, alhamdulillah. In bai ba, ki je ki aure. Kina zo ki rufe shekara 20 20 da wani abu kina jiran wani da baya yin ki, bai damu da ke ba. A'a, akwai kuskure. Ina ganin malam akwai buƙatar a buɗe wani ofishi na musamman na guidance and counseling ga su 'yan matan nan. Gaskiya suna buƙatar shawarwari wallahi. Abun ba daɗi. Yanzu wannan Allah ya san yadda zuciyarta take tafasa.
Shekara 5 fa.
Shekara 5 tana wahala. Wallahi wannan in ya zo da ƙarar kwana ya ta mutu a haka. Ubangiji Allah ya yi mata.
Amin, amin.
Eh, Allah ya yi mata. Wannan dai jawabin da zamu iya mai kenan. Kin samu dama ki bugo waya sai ka haɗa mu da ita, sai a daɗa kwantar mata da hankali, a bata ayoyi da hadisai da za a kwantar mata da hankali. Shi kuma bawan Allah ba za ka iya haɗuwa da shi ba, shi wanda yake neman nata?
Ban san inda yake ba, sai dai in ta turo nan shi.
Eh, za ka masa magana kenan.
A'a, za dai ka masa, ai kai ne malam.
To ai ba a san kaga matsalar su wato matsala su mata suna da damuwa. Yanzu shi namiji yana da ra'ayi akan matar da zai aura. Me kaza, me kaza, me kaza, me kaza. To wataƙila kuma bata cika sharaɗinsa ba.
Ba za ta yi masa ba.
Bata yi masa ba. Riga kowa sai ya je ya duba rigar da ta dace ɗinka. To ya mace kurin da ta ga wani handsome boy shikenan ta ce shi take so za ta aure shi. Wannan ba daidai bane ba. Haka wata baiwa Allah ta zo ta yi min waya tana ta damuna. Baiwa Allah ta ce ita wallahi ta ga wani bawan Allah tana son sa. Na ce to ba yake gaya masa cewa wallahi ita ba za ta faɗa ba, ni zan gaya masa. Na ce a'a, haka kawai. Ta ce ai babban malami ne. Na ce to ai kin gani babbar magana kenan, ki neme shi. Ta ce ita ba in bata aure shi ba za ta mutu. Na ce to Allah ya taimaka, Allah sa akwai kaburruka masu tarin yawa a garin ku. Lalle ko za ki mutu. In dai wane ne, in dai wane ne, in baki aure shi ba za ki mutu. To lalle ba lalle ko kin masa ba. Wato tunaninsu daban ne mata, tunaninsu daban ne. Kuma ni ina ganin malam tun daga tarbiyyar iyaye mata su rinka koya wa 'ya'yansu cewa wannan abun ba daidai ba ne. Ana sakaci ne ana barin su kurin yarinya a bata ta girma ta zama budurwa ba wani guidance, ba a faɗakar da ita, ba a nuna mata tun suna ƙanana. Ku fara nuna musu wannan su daina faɗa cikin wannan masifa. Kina son wani da bai damu da ke ba, kina son wani da bai san ki ba, kina son wani da ra'ayinsa bai yi akan ki ba. Wannan ba daidai ba ne. Allah ganar da mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai mace tana da damar neman saki idan mijinta ya hana ta yin aiki da wani yanci na samun kuɗi. Ta yi ƙoƙarin bayyana masa amma ya ƙi fahimta. Yana cewa ya fi so ta zauna a gida. Wai alhali ta yi dogon karatu, iyayenta sun kashe kuɗi sosai wajen ilmantar da ita, kuma yanzu sun tsufa, tana buƙatar ta tallafa musu.
To, shi asali a cewar miji ya matarsa ta zauna a gida ba za ta je ta aiki ba, ba dalili ba ne da mace za ta nemi saki saboda wannan. Sai a nemi alternative, sai a nemi canji. Na farko dai akwai kuskure a ɓangarorin guda biyu. Ke da kika yi karatu, duk uban da yake yarsa ta yi karatu, ta yi ilimi, ya kashe mata kuɗi, kuma wani ya zo yana neman sa, yana neman ta, to a yi masa bayani na gaskiya da gaskiya, a ce wance an yi mata hidima ta ilimi, an kashe mata kuɗi, ta yi karatu, kuma ana son a ba ta dama ta yi aiki saboda dalili kaza da dalili kaza da dalili kaza. Wannan kuma uba yana da ‘yancin ya ɗora ‘yarsa akan yadda yake so ta rayu, tunda ‘yarsa ce, shari'a ba ta hana shi ba. Yana da ‘yanci ya ce ga yadda yake so ‘yarsa ta rayu. In kaga ta yi maka a haka za ka karɓa, bismillah ka karɓa ka aure ta.
Idan ka ga ba ta maka ba, sai ka tsallaka ka je ka samu wacce wadda ta dace da kai. Kar ka bari ka faɗa da ubanta, kar ka bari ka zama mai cin amana ko mai yaudara, ka ce eh na yadda, bayan ka aure ta kuma ka zo ka yi ka saba alƙawari, ka zo ka ci amana, ka saba mata abin da ka yi alƙawari. Abu na biyu, ke kuma ya kamata baiwar Allah kafin ki aure shi ki gaya masa, ubanki mahaifinki ya gaya masa, a kafa masa sharaɗi ga abin da ake so ya yi. To wannan idan aka kafa mai sharaɗi ya yadda kafin ya aure ki, kuma bayan ya aure ki ya zo canja wannan ra'ayi ya ce ba za ki ba, to kina da daman ki nemi ya sake ki, saboda daman kin gaya masa, kuma iyayensa sun sani, kuma iyayenki sun sani, an kuma sanar da shi, sai ya saba alkawari sai ce a'a ba zai yi ba. To wannan kina da dama ki nemi ya sauke miki. Abu na biyu, idan har ya ce ba za ki je din ba, amma zai baki makwafi, zai baki makwafin aikin naki, ba dai albashi ba ne, to ya ce zai biya ki albashi, sai ki haƙura ki ci gaba da karɓan albashinki da sauran su. Kawai illa akwai wani karatun da za ga wasu iyayen suna sa 'ya'yan su yi karatun ne saboda manufa, kamar karatun lafiya. Yana so 'yarsa ne ta je ta yi ta hidima wa al'umma, ta yaye wa al'umma musulmi baƙin cikin da suke ciki na mata su faɗa hannun maza suna duba su. Sai a bata dama ta je ta bada gudunmuwarta, ta faranta ubanta, sannan kuma ta taimaki al'umma, kuma alƙalli an ba da wata gudunmuwa ta musamman a taimake ta akan wannan, ba laifi. Amma haka kawai saboda tsabar ra'ayin neman kuɗi da son kuɗi, mijinki ya ce ba zai aiki ba, za ki aiki ba, kice za ki nemi saki, wannan bai halatta ba. Ba dalili ne da za a iya kashe aure da shi ba, in dai baki zo da wani uzuri karɓaɓɓe ba. Duk da cewa hadisin da ya hana a nemi saki ya ce fi ghairi ma ba'asin, wacce ta nemi mijinta ya sake ta ba tare da wani ba'asi ba, ba tare da wani dalili ba. Wataƙila ki ce wannan dalili ne karɓaɓɓe ke a wajenki, ba za ki iya rayuwa a ƙarƙashin mijin da ba zai bar ki aiki ba. To wannan kina da dama ki nemi saki, amma kar ki nemi sakin, shi yafi alheri, amma ki zauna a gidansa zaman aure shine yafi alheri. Abu na uku na ƙarshe shine maza su ma ya kamata su rinƙa lura gaskiya. Yayin da ka je ka auro 'yar mutane, iyayenta sun kashe mata maƙudan kuɗi, ta je waje ta yi karatu ko ta yi karatu a gida, sun wahala, sun kashe mata miliyoyin kuɗi. To kuma yanzu ga tsufa ya zo musu, gajiya, ba su da taimakon, sai 'yar wannan 'yar tasu suka kashe mata kuɗi. Idan ka yarda da tarbiyyarta, ka yarda da addininta, ka yarda da tsoron Allahnta, ba za ta ci amana aure ba. Me zai hana ka bar ta yi aikinta? Ka bar ta yi aikinta. Malamai sun ba sun rufe ƙofa ne gaba ɗaya aikin mace ba yi. Akwai sharuɗa da ƙa'idoji na aikin mace. A kafa mata doka, kar ta yi kaza, kar ta yi kaza, kar ta yi kaza, kar ta yi kaza. Amma da yawa ko a ina a ƙasashen duniya, a ƙasashen musulunci, mata suna yin aiki irin aikin da ya dace da su. Da haka idan kana da haufi, kana da tsoro, to ka ba ta sharaɗi da doka akan abin da kake ganin ba za ta tsallaka maka ba, kuma ka nema mata wurin da ya dace da ita, da mutuncinta da darajarta da mutuncin aurenta. To yanzu wannan kaga tana da uzuri, ta ce iyayenta sun tsufa, suna cikin gajiya, suna buƙatar taimako. Wataƙila kuma ita kaɗai ne ta zo ta yi karatun, wataƙila kuma idan ta je ta yi aiki ɗin za ta taimaka musu. Wani zai ce eh ai kuma tunda dai ta yi aure, ai ba sharaɗi ba ne sai ta ɗauki nauyin iyayenta. Ai tunda ta tana raye bata mutu ba, in ta ga dama za ta iya tsayawa ta kula da iyayen ma gaba ɗaya, bata yi auren ba ai. Misali in ta ce bari ta kula da ubanta da uwarta, ta taimaka musu, ta agaza musu, ba za ta bari su tozarta su wulaƙanta ba. To irin wannan kuma abu na gaba shine mijin sai ya ƙoƙari shi ya bada hanyar taimakawa iyayen, ya ɗauke mata nauyin kulawa da iyayenta. Da haka gaskiya dai ita wannan baiwa Allah tana da uzurin da ya kamata a duba, duba na basira, duba na haƙiƙa. Ta faɗi cewa ga uzurinta, amma ni bana baki shawarar ki kashe aure, a ci gaba da matsantawa mijin. Idan har tarbiyyar ki tana da kyau, idan kina da ainihin kimar da zaki kare darajar aure, to ya kamata ya barki ki aikin ki don ki taimaki iyayenki. Idan kuma bai zai yi ba, ya sa miki albashin da zaki rinƙa zuwa kina taimakon iyayenki. Amma fa ba dole dolen sa bane, in dai ba alƙawari kuka yi da shi ba cewa ya aure ki zai bar ki aiki. Almuslimuna ala shurutihim. Wannan kuma Allah ya ganar da mu, Allah ya taimake mu.
Na'am malam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa a farkon aurenta tana samun ci da sutura da kayan more rayuwa. Amma tun lokacin da ta samu ciki wai sai mijin yake azabtar da ita, wai karin safe ma baya bata. Idan ta masa magana sai ya ce wai ga ruwan famfo na. Har sai da wai jinin ta yi ƙasa, likita ya ce a dinga bata abin da zai gina mata jiki. Shi ma dai bai siyo ba, ya ce wai kwaɗayi ne kawai. A lokacin tana da ciki ya ce ba zai siyo ba. To ta dai faɗan matsaloli, take cewa in ya dawo sai ya irga kuɗin shi sannan yake ajiyewa, idan ya tashi da safe ya ƙara irga wannan kuɗin.
Na'am.
So shine take tambaya wai za ta iya ɗiban shinkafarsa? Za ta iya ɗiban shinkafarsa ta saida sai ta sai abubuwan ta canza abinci haka dai ta sai abubuwan gina jiki. Ta ce a haka ma yanzu ta tsane shi, ba ta son sha, addu'a take ya mutu da mugun fata, duk haka take masa. So shine ta yi ta rubuta wannan tambaya.
To Allah ya sauƙi. In dai har mace ta kai wannan matsayi tana faɗin waɗannan maganganu akan mijinta, ya kamata manya su shiga gaskiya a duba. Wani lokacin fatawa haka kai tsaye ba ta fiye magance matsalar ba, saboda wataƙila kuma akwai uzuri, ko mijin yana da wani uzuri ba ta faɗi uzurin ba. To amma dai ko da yana da wani uzuri, babu uzurin da zai bashi ya zo yana mata wannan abubuwan da ta faɗa yake yi na cin mutunci da wulaƙanta da tozarta ga bari kuma ba tare da biyan buƙata na kayan masarufin rayuwa na dole ba. A nan gurin ina ba da shawara a sanar da manya, iyaye, waliyai kafin a ɗauki mataki. Abu na biyu, abun akwai ban tsoro da gaske yau da yarinyar nan da kanta ta wayi gari tana cewa ta tsani mijin ma so take ya mutu. To kaga in bai mutu ba an ba sa ba za ta kashe shi. Abu na uku, maza ku ji tsoron Allah, ku daina tozarta matanku, ku daina wulaƙanta su. Kuma idan mace tana da juna biyu tana buƙatar a kula da ita gaskiya, kulawa ta musamman, extra care. Saboda ba ita kaɗai ka kula da ita ba, da ɗan da yake cikinta, jaririnka ne, kai kai mata wannan ciki, ba a titi ta ɗauke shi ba. Ka rinka azabtar da ita, kana barinta da yunwa, kana barinta da talauci, kana barinta cikin tsananin buƙata. Wannan zalunci ne, ba daidai ba ne, kuskure ne wallahi. Baka kyauta ba, mijinki bai kyauta ba, kuma ya zalunce ki, ya shiga hakkinki. Ina fatan Allah ya isar masa da zancen nan, ya ji a kunnensa, ya ci gaba da kulawa da ke. Ga hanyoyin da zaki magance matsalolin. Idan akwai wata hanya da zaki iya bin samun ki inganta rayuwarki saboda larurar da ke tattare da ita, to ki. Abu na biyu, idan har babu, ya halatta, tunda wajibinsa ne ya kula da ke, dolen dolensa ne zuwa asibiti, abincin da ya kamata ki ci saboda kina juna biyu, dolensa ne ya wannan. Dan kin ɗebi shinkafarsa kin sayar kin canja, kin siyo abin da ya kamata ya siyo bai siyo ba, ki saba Allah ba, kuma ba haramun kika ci ba, ba laifi kika yi ba. Amma dai a samu ai wa manya magana su ja masa kunne waɗanda suke gaba da shi. In ya gyara fa ne alhamdulillah, in bai gyara ba, tunda bai sake ki ba, yana son ki ne, da haka sai ki sauke masa nauyin da Allah ya ɗora masa ta hanyar abincin da yake da shi ki ɗauka ki sayar. Kuma ba wani ɓoye-ɓoye, in ya magana ki ce eh, na ɗauka na sayar na siya abu kaza, na ɗauka na sayar na biya kuɗin maganin asibiti, na ɗauka na biya saboda in sai madara da yaro zai sha, ba da nono mai yawa da sauransu. Wato waɗannan maganganu malam, irin wannan fatoyi suna da sosa zuciya ƙwarai da gaske. Wallahi ba na so na ji ana wulaƙanta mutum, ana tozarta shi, bai da kyau wallahi. Yanzu ka duba lafazin da matan nan take cewa yana azabtar da ita. Yana azabtar da ita. Ka zauna ka kawo mace ka ajiye ta, kai mata ciki.
Tana laulayi.
Matarka Tana laulayi, tana cikin larura.
Wai kwaɗayi.
Ka ce wai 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 kwaɗayi ne.
To Laifi ne ma an ta yi kwaɗayi mai ciki, in ta yi kwaɗayi ai ba laifi ba.
Ba laifi ba ne.
Tunda ba komai take iya ci ba.
Wallahi.
In ta ci wani abin ma amai za ta.
Wallahi. Kuma shi ma yanzu haka ba mamaki mahaifiyarsa sai da ta yi wannan kwaɗayin kafin ta haife shi.
Kwarai kuwa.
Ba mamaki. Wannan bawan Allah, Allah shirye da shi. Ki ci gaba da haƙuri. Abinda kawai kuskuren da ke magana cewa kina so ya mutu. Ki gyara wannan, bai da kyau. In kin yi fushi ki daina wannan, kuma Ki yi wannan shawarwarin da muka baki, idan an samu canji to yayi kyau, muna miki murna. An ba a samu canji ba, ki daɗa rubuto takarda, za a daɗa baki wata shawara insha Allah, kuma za a nemi mijin naki a ba shi shawara kuma zai gyara insha Allah. Allah ce
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta yana neman mata, sai wata 2 ko 3 bai neme ta ba.
Aikin kenan dai kullum.
Yanzu ta samu saɓani da shi ta komo, sai ta ce wai kuma yana neman ɗaya matarsa ta baya inda Allah ya haramta. To shine take neman shawara, wai yanzu ta ci gaba da zama da shi ko kuma ta haƙura ta nemi
Mata kenan. Yanzu fa ita ta faɗi laifinsa.
Eh.
Ta ce yana neman mata, ta fita kuma ta dawo. Kuma ta dawo ta tarar da yana aikata fiye da laifin da yake a da.
Da wata matar.
Da wata matar. To me take so kuma? Yanzu a yi masa wa'azi ya gyara, mijinki ne, ki ci gaba da zama da shi, Allah shirye shi. Idan bai zai gyara ba, ya sallame ki, ki tafi ki je ki haƙurin zaman zawarci, Allah ya baki wani miji ba shi ba. Abin da yake zuwa yake neman matarsa ta baya can, wannan bai shafe ki ba, kuma shiga sharo ne ba shanu. Ba mamaki ita waccar matan ƙarya take masa, ba mamaki tana yi ne don ki ji haushinsa, saboda ta san kina da addini, ki ce ba za ki zauna da shi ba. Amma in ba haka ba, zuwa kika ki gani yana yi?
Wai a chat ɗinsa ta gani.
To ai kaji a chat ɗinsu ta gani. To kaga ai shi ma yanzu wa ya kai ta ta buɗe masa wayarsa? Su matsalar su kenan, sai su je su rungumo wa kansu rikici, abin ya zo ya dame su. A daga garin duba wannan chat ɗin miji kina neman ki kashe auren ki. Allah ya sauwaƙe. Wannan miji ba mutumin kirki ba ne in dai ya tabbata abin da kika faɗa, kuma abin da yake saban Allah ne. Amma in kin tabbatar da cewar ya daidai ne neman matan, to ki ci gaba da zama da shi. Abin da yake yi wancan, ai masa wa'azi, ko ke ke masa tun da kin gani, ko ki sa ai masa, ko kuma ki gaya wa matar ta daina amince masa, in ita ma mai tsoron Allah ne, ba munafuka ba ce ba. Allah shirya da mu ya gane da mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa menene hukuncin kitso ga ɗa namiji?
Shi annabi ya ba mu ka'ida, ku riƙe wannan ku huta, cewa ba a so namiji ya rinka kama da mace, ba a so mace ta kama da namiji. Kan namiji ya kama da mace, kan na mace ta kama da namiji. Har ma annabi ya yi tsinuwa. La'ana Allahu al-mutashabbihina min ar-rijali bin nisa wa la'ana Allahu al-mutashabbihati min an-nisa'i bir rijal. Mazan da suke kamanceceniya da mata a cikin duk abin da namiji zai kwafa na mace mai da shi kansa, da kitso, da ɗaura zani, da ɗaura awarwaro, da sarƙa, da jambaki, da gazal, da ɗan kwali, da duk abin da ba kitso kaɗai ba, ko me inda namiji zai mai da kansa ya kama da mata, sunansa tsinanne, la'ananne, ya aikata kaba'irar zunubi. Saboda duk zunubin da aka yi tsinuwa a kai sunansa kaba'ira. Haka duk macen da take ƙoƙarin ta mai da kanta kamar namiji, rajulatu min nisa, ita ma tsinanniya ne daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da haka in namiji ya je yana yin kitso irin na mata, to tsinanne ne. Inda ya je yana kitso irin na mata, ya yi kamanceceniya da mata, sunan aikin da yake aiki ne na la'anta, na tsinuwa. To amma akwai maza waɗanda suke suna da gashi mai yawa, suna tufka shi su ɗaure. Manzon Allah ma yana tufka gashin sa ya ɗaure, amma ba irin kitson mata yake yi ba. Akwai na maza daban, akwai na mata. Da aka tufka gashi a ɗaure, wannan ba haram ba ne, saboda gashin ya taru ya yi yawa. Amma dai an riga an san irin ma gashin da ake ɗaurewa ba irin namu gashin ba ne. Mukan namu gashi ma a tuttunku ne yake, da ƙyar yake kwantuwa da sauransu. Da haka kada namiji ya kama da mace, kada mace ta kama da namiji, don ku haramun ne, akwai tsinuwa. Allah alam.
Allah ya saka da alkhairin. Take cewa tana tare da mijinta ita ma shekara 11. Tun farkon auren wai suka fara samun matsala, saboda shi ma dai yana neman mata. Ta yi ta yi ya daina, yaƙi. Ta tambaye shi ko abin da yake mata na ba daidai ba ta gyara, ya ce babu. Ta ce yanzu ko ƙaunar ganin shi ba ta yi, idan ta tuna da shi ma gaban ta faɗuwa yake. Ta ce ya sake ta, yaƙi.
Idan ta ci gaba da zama da shi, ta ce abin zai kai su ga halaka. Ta ƙi amincewa da shi yanzu kusan wata 4 saboda bin mata da yake yi. Shine ta ce a bata shawara me ya kamata ta yi.
To, ai ya fito fili, ai ya fito fili. Tunda ya bayyana gare ki, dalili ya tabbata gare ki, kuma ya ƙi ya daina wannan abun, ɗabi'arsa ne, halinsa ne, kawai kin yi kuskure, kin je kin auri miji wanda yake mai neman mata. Inda ba za ki iya zama da shi ba, sai ki nemi ya sauƙe miki. Idan ya ƙi yadda, akwai kotu ai, akwai iyaye. Ƙwarai da gaske, sai a je a yi masa amfani da yaren da zai gane. Wane, ka bani takarda ta ka rabu da ni, mai dalili kana neman mata, ni ba zan iya zama da kai ba kana neman mata. Kurin ba wani tashin hankali, ki tafi kotu ko ki je wajen iyayenki. Kina da wannan yancin, babu wani tilas. Ina sha faɗa ina maimaitawa, babu tilas a zaman aure. Miji yana gana miki azaba, yana aikata fasadi, yana barna, ya tabbata cewa yana aikata wannan abun, kuma wai dole a ita zama da shi, babu wannan. Kina da yanci, kina da zaɓi. Zama ne na ibada, za ki iya canja wani mijin ba shi ba. Kina da wannan damar. Allah shirya da su. Wai ni injiniya, wannan neman mata, neman matan nan kam, wai matan nan da gaske suke, mazajen suna neman matan nan haka ne?
Wallahi da gaske.
Kullum na ga sai an tambaya akan neman mata. Ba Wani irin bala'i yayi fada al'umma ne.
Wallahi da gaske ne, ana yi ne. Tabbas.
Kullum nema, ko dai suna nufin dai dan chatting da dan hira da mata ne, ba su ba wai.
Wannan gashi har ta ƙaurace mai ma wata 4, tana sane, ta san yana yi kuma.
Ba kuma zafin kishi ne yasa kawai dan ta ga yana neman aure ba. Allah ya sauke, Allah shiryar da su, Allah shiryar da su. Inda haka ne, wannan abun ya zama annoba.
Annoba ne.
Wai akwai ranar da muka zauna yau zaman mu na 57.
Gaskiya zai wahala.
Akwai wata rana da muka zauna ba a kawo mana fatawa akan maza suna neman mata ba?
Gaskiya zai wahala.
Kai, zai wahala. To wannan ya rage ga al'umma su gane halin da wannan al'ummar take ciki a yau. Wannan ya rage ga wannan al'ummar ta gane cewa lalle akwai buƙatar gyaran tarbiyya. Ya rage ga al'umma mu gane cewa mu san wa za mu ɗauki 'ya'yanmu mu miƙa su zuwa gare su. Duk wanda zai aurar da 'yarsa, wallahi ya binciki mijin da zai ba wa 'yarsa. Kuma duk wanda ya kuskure ya je ya ba da 'yarsa ga manemin mata, kuma ya sani, to ya ci amanarta kuma ya yaudare ta. Allah kare mu, Allah kare, Allah shirya da su. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa suna yawan samun saɓani da mijinta, to har dai aka yi saki ɗaya. To akwai ranar da za ta fita, ta tambaye shi za ta fita, ya ce in dai ta fita a bakin aurenta. To a ranar dai har ya dawo ma ya ce ai yake cewa kin saki kanki. Ya mata dukan tsiya a ranar. Mahaifiyarta za ta je dubawa, ya ce ba za ta je ba. Shi ne ya mata dukan tsiya, ya ce kin saki kanki. To sai daga baya kuma in suna tare sai ya ce mata kin fasan saki biyu ne a tsakaninmu. Kaga biyu kenan, ai dama ya taba mata na farko, sai wannan na biyun da yake cewa kin saki kanki, bai ce da ya sake ta bai ce in ta fita, har ya dawo ya mata duka. To shikenan, daga baya kuma bayan wannan sai suka ƙara samun saɓani, sai ya zo ya mata saki na uku, ita a wajenta kenan. To sai kuma ya zo ya ce gaskiya shi wancan na biyun wanda yake cewa ta saki kanta, wanda akan fita unguwa, sai ce shi gaskiya wannan bai ɗauke shi a matsayin saki ba. To shine take tambaya ya matsayin auren su yake.
To, na farko dai wannan miji Allah shiryar da shi, saboda dukan matarsa da yake yi da kuma tozarta ta irin wannan. Akan mace kurin ka ce tambayan ka kawai, mace ta tambaye ka za ta je unguwa, ka rufa ta da duka. Anya wannan yana da hankali kuwa? Ba wai fa ta je unguwar ba, a bisa yadda ta tambaya. Tambaya kawai mace ta buɗe baki ta ce zan je unguwa, ka rufa ta da duka. Wannan da akwai shari'ar musulunci ya kamata a kira wannan mutumin a ladabtar da shi a shari'ance. Kuma na tabbatar shari'ar baturen ma ba lallai ta rasa wata doka da za ta yi maganin irin wannan zaluncin ba wallahi.
Sai ya gane
Tambaya kawai, kuma Allah bai hana ta ta tambaye ka ba. Matan annabi ma suna zuwa unguwa ba. Kuma mutum wai mijin wai mace wai daga ta tambaya Kawai tambaye ka za ka je, za ta je unguwa, ka ce wai ta saki kanta. Na sha faɗa ina maimaita, injiniya, na ce ya kamata gwamnati ko malamai su zauna su yi wata wata, ya kamata duk nan gaba wanda za a auren masa da mace a je a gwada kwakwalwarsa. Wallahi a rinka gwada mutane a tabbata anya ba mahaukata ake ba yaya ba kuwa. Wato wannan sai ka kasa gane wani irin tunani ne da wannan namijin. Wai tambayan nan haka take kuwa?
Haka take malam ai.
Haka ta rubuta?
Haka ta rubuta.
Kurin namiji, mace daga tambayanta.
Ai dawowa ya ba ma ya gidan, dawowa ya lakaɗa mata duka.
Saboda kurin ta ce za ta je ta gaida iyayenta. Allah sauwaƙi, Allah sauwaƙi, Allah shiryar da shi, Allah ya ganar da shi. Abu na biyu akan tambayar shine, idan miji ya ce mace ta saki kanta ko ya ce kar ta fita, in ta fita a bakacin aurenta, duk mun sha bayani, wannan ba saki ba ne, barazana ce kawai, barazana ce, barazana ce. Don haka amma abin da zaki shine ki koma ga iyayenki, ki gaya musu idan bai gyara wannan halin ba, ba za ki zauna da shi ba. Tambaya kawai, in an tambaye shi za a je unguwa sai duka.
Ai cewa dama an ta ƙara tambayar sa ya saki.
To ai bai zai yi ba, injiniya.
Shine da Ta tambayar sai ya dawo ya zo gidan ya mata dukan tsiya, ya ce ai ta saki kanta.
Ba daidai ba ne, kuskure ne, zalunci ne wannan, azzalumin miji ne. Inda abin da ke faɗa haka ne, kina tare da azzalumin miji. Kuma duk yanda za ki bi ki kashe wannan auren, in kin yi baki laifi ba wallahi, in dai abin da kika faɗa daidai ne. Kuma ina ganin iyayenta in suna raye ya kamata su bi kadinta, su bi hakkinta. Irin waɗannan abubuwan ne suke damuna wani lokacin, nake cewa wasunmu su suke buɗe ƙofa maturawa suna jin irin wannan maltreating mata da ake yi, ana zagin shari'ar mu, ana cewa addinin mu muna yin slavery, muna mai da mata kamar bayi. In dai waɗannan maganganun za su rinka fita kuma haka kuke wa matanku, wallahi ba ƙaramin zalunci kuke ba gaskiya, kuma ba addini ba ne wannan. Wal islamu bari'un min hadhihi tabi'a, musulunci ya barranta daga wannan ɗabi'a gaskiya. Allah shiryar, Allah ya ganar, Allah kuma ya bata haƙuri, Allah ya bata ikon karɓan hakkinta. Kin ji shawarar dai da muke baki, wallahi wallahi.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa akwai wani wanda yake son ta wai, amma wai matarsa mai ya ce dan ta kama wata a layinsu ma, shine babanta ya ƙi bashi dama ya turo. To akwai wani shi ma kuma da ya zo yana son ta, na biyu kenan. To wai amma matarsa ta ce in dai ya aure sai dai amarya ta zama 'yar kallo. To ta ce yanzu kusa an kusa shekara ɗaya kenan yana turowa, amma an ƙi amince masa saboda wai abin da zai je ya zawo. Shine take neman shawarar malam.
Shawara shine wancan na farko dai kun riga kun canfa ta, kun ce mai ya ci, wanda ni ban yarda da wannan maganan mai ta maitan ba. Za mu zo tan za mu yi magana akan shi insha Allah. Akwai dai kambun baka na sani. To amma tun da kin ga riga an ce kaza kuma kin yarda da abin, to ki haƙura. Abu na biyu, wannan matan da an riga an miki bayani kuma kin gamsu da abin da aka faɗa, ki haƙura da su biyun gaba ɗaya. Shine shawara, ki haƙura ki je ki kama addu'a, Allah zai kawo miki wani ba su ba insha Allah. Kurin shine shawara ta, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai idan mahaifi bai yi wa ɗansa yankan haihuwa da ake yi ba, mahaifiya in tana da hali za ta iya yi? Sannan wai ta hanyar wai idan layya ta zo, wai sai ta yi da niyya biyu, ko kuma wai ta shiga haɗaka da ake yi, misali idan a sa maybe mutum ko nawa ne suke haɗuwa ko raƙumi, wai ta shiga da wannan niyya biyun?
Niyya biyu, niyan ragon suna da layya misali kike nufi?
Eh.
To bari mu ɗauko abin da ya dake dake. Idan uba ya gagara bai iya sayan ragon layya ba, mace ta siya ta kyau, ba ragon layya ba, ragon suna, ta kyauta ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Mu mata ma da za ku zo kuna wani abu, ai da kun taimaka ai. Wallahi tallahi da kun taimaka, tunda yanzu ai kuna samun kuɗi ma sama da yadda mazan suke. Kaga mutum yana cikin matsi amma matarsa tana walwala. Bai da abin da zai ci amma matarsa tana riƙe waya ta miliyan kaza. To duk macen da ta taimaki mai gidanta ya yanka ragon suna, Allah mata albarka, kuma ta yi daidai, ba ta saba shari'a ba. Ina fata ana fahimta. Idan Idan shi ragon suna mustahabbi ne, layya kuma sunna ce mai ƙarfi mu'akkada ma, wasu ma sun ce wajibi. Man lam yudahi, duk wanda yake da iko bai yi layya ba, manzo Allah ce fala yaqrabanna masjidana, kada ya kusanci masallacin mu da sauransu. So zaki iya haɗe niyyar idan ya zo rana ɗaya, tunda ba hali. Idan ya zo tunda duk sadaka ne ake bara, in ya zo rana ɗaya sai a haɗe, amma ba in ya riga ya wuce ba. Sannan kuma dangane da haɗuwa a cikin abin yanka, ai shari'a ta halatta a haɗu mutum ɗaya, mutum biyu, har mutum bakwai akan saniya ko raƙumi, duk wannan ya halatta. Sannan kuma mai gida yana iya yanka layya ya ce da shi da iyalan gidansa gaba ɗaya, duk ya halatta wannan. Kuma kin shiga hajiya, Allah taimaka na.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan mai tambaya ta gaba tela ne yake cewa akwai wani butun butumi da suke amfani da shi wajen saka kayan mata, ɗinkuna haka, suna displaying style haka, suna nuna style na ɗinki. Shine yake tambaya mai hukuncin
Kar a yi shi, abinda malamai suka ce kar a yi shi mai cikakken halitta. Kar a yi shi mai cikakken halitta kan dan kai ya zama ana kwaikwayon Allah ne, wanda an yi narkon azaba ga masu kwaikwayon Allah ranar tashin alƙiyama, masu kwaikwayon halittan Allah sai Allah ya musu azaba. To abinda suke cewa sai a yi shi ko rabi, a rabin mutum, kaga bai gama cike ba, ko kuma ba ido ko ba hannu ɗaya ko ba wani abu da sauransu, wannan ba laifi. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa haƙoranta ne ba a daidai ba, to akwai wani abu da ake sawa asibiti, braces, shine take tambaya mai halaccin hakan, yana saita space ɗin haƙoran da sauransu, shine take tambaya.
Babu laifi, za a iya sawa, ba canja halitta ba ne ba, saboda buƙata ce kuma larura ce, za a iya sawa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ma allurar family planning take yi, to jini sai ya zo sati 2, idan ta fara sai ta yi sati, sannan jinin ya sake tsayawa a sati 2. To shine take tambaya ya ibadarta.
Ta zaɓi, ta duba kafin ta fara planning ɗin, a wani rana da wani rana take yin jini a wata. A farkon wata take, a tsakiyar wata, a ƙarshen wata take. To sai ta duba waɗannan kwanaki, sai ta ware su a cikin kwanakin da take yin jini, su ne jinin al'adanta, duk sauran kwanakin jinin tsarki ne. Da haka kuma tunda wannan allurar take sha daman take ake mata, daman tana da sababi wajen canja mace al'adarta da wargaza lissafinta. Da haka ta zaɓi kwanakin da ta san tana yi, shikenan ta yi al'adar ta, sauran kuma ta ci gaba da sallah, ta je ci gaba da neman magani. Kuma baya hana sallah, baya hana alaƙar aure, baya hana karatun Qur'ani, sai ta je ci gaba da neman magani. Allah ya ba ta lafiya. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Yake cewa ya nemi auren yar kanwar mahaifiyarsa tsawon shekara 7. Tun farkon mu'amala da ya faɗa mahaifin yarinyar, sai aka ce in dai sun daidaita da yarinya za a bashi. To suka zo dai suna soyayya. So sai daga baya ya samu asara ta noma, mutane da yawa sun yi asara. To har ta shiga jami'a, to dai bai samu ya aure ta ba dai aka ce ta jira ya ƙare, aka ce ya jira ta gama university har shekara 1. Sai daga baya suka ce gaskiya wai yana da mummunan hali, ba za su ba shi ba. Ya ce gaskiya ba haka ba ne, wanda ya fi shi kuɗi ne ya zo. To shi ne ya ce yanzu kusan shekara 1 yana musu Allah ya isa. Saboda abin ya taɓa, ya ce kuma yana ta musu Allah ya haɗa su da muguwar dai addu'a yadda suka ƙuntata masa.
Lallai ya da ku.
To shi ne yake tambaya hakan da yana da laifi a wajen Allah?
To na farko dai wannan yana ɗaya daga cikin matsalar dogon neman aure, wanda mun sha gaya mutane duk wanda yake da hali kada ya dogon neman aure, musamman a wannan zamani da 'yan matan nan ba su da garanti ko iyayensu ba su garanti. Wanda yake da hali kada ya dogon neman aure. Amma in mutum yana da garanti, yana da tabbaci a gurin yarinya ko iyayen yarinya, to wannan zai iya yi, kuma yana da manufa wataƙila akan aurenta, kuma iyayenta sun kafa mai doka, sai haƙura ya ta jira. Abu na biyu, tunda sun masa alƙawari, ya faɗa sun masa alƙawari za su bashi, to sun yi laifi, sun saba alƙawari. Kuma inal ahda kana mas'ula wa awfu bil ahd.
Allah ya ce a cika alƙawari, alƙawari abun tambaya ne. Inna lahada kana mas'ula. To sun saba wa Allah. Shikenan sun sarye masa ɗakinsa. Magana cewa yana da mummunan hali, tun a wancan shekarun duk ba su gaya masa ba, sai yanzu da lokacin aure ya zo za su ce yana da mummunan hali. To wannan akwai alamar son zuciya a ciki. Kuma me yasa yana da mummunan halin suka bari ya ta neman auren yarsu, ya ta mata hidima har a ce ya jira? Wannan zalunci ne, an zalunce shi. To amma ya faɗi amsar, ya ce wani wanda ya fi shi maiƙo ne ya bayyana. To daman daga cikin illolin kenan.
Late comer.
Eh, ka zama late comer.
A shi mai zuwan ne late comer.
Eh, ya zama late comer kai.
Late comer ya mai illa.
Late comer ya kwashe abubuwa. To ka an yi maka kuskure, ba a yi maka daidai ba, amma kai musulmi ne. Ka kyauta da ka tura addu'a, addu'a kam da kamar ta shekara ɗaya ai ta isa mala. Ko so kake sai ka haɗa shekara 7 ɗin kana tsine musu albarka? Wannan ba daidai ba ne. Kuskure ne, kuskure ne, kuskure ne. In kai Allah ya isa, ɗaya ma ta isa. Wanda bana goyon bayan kai Allah ya san, kawai ka ce musu Allah ya shiryar da su. Man taraka shay'an lillahi awadahu Allah mimma huwa khairun minhu. Wanda ya bar abu dan Allah, Allah sai ya canja masa. Kar ka sake yi, ya isa ka, ka daina yi. Ka musu Allah ya isa ƙwaya ɗaya lafiyayya, tunda ba za ka yafe ba. Ta isa, ka je ka nemi wata insha Allah. Allah ya taimaka. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Take cewa shekara 25 ba ta tare da mahaifinta. Ta ce ya ba da ita kyauta tun daga yaye ga dangin mahaifiyarta har ta gama makaranta, bai san hakkinta ba, bai san komai ba. Ko hutu ta je wajensa, akan kuɗin motar dawowa sai ya ce ta zauna, ba za ta dawo ba. Sai dai wanda suke uba ɗaya su ne suke bata, suke tura mata kuɗi ta dawo. Har ta samu miji za a mata aure, mahaifiyar ce ta yi bakin ƙoƙarinta wajen yi mata kayan ɗaki, ya ce shi ba zai ba, wanda suka riƙe ta ne wai za su yi mata. Ya hana kowa nasa zuwa wajen bikin. Yanzu an yi bikinta shekara 2 kenan. In ta kira shi ta gaida shi sai ya ce ai ita shi bai santa ba, ba shi da su, wai sai ya ce bai da yarinya mai suna Zainab ba. Ita sunanta Zainab kenan a yaransa. Ko ya masa magana sai ya ce ai bai santa ba, bai san ma an aurar da ita ba. Ita kuma da tarji ya faɗi hakan, har yanzu bata je gidansa ba kusan shekara 2. Shine ta ce idan Allah malam ya bata shawara ya za ta yi, abin yana damunta.
Irin wannan mummunan ɗabi'a da iyaye suke yi wa 'ya'yansu ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Kasawa, ke ƙasar mu'amala, ƙuntatawa, fushi wanda ba a sauka, wannan ba daidai ba ne iyaye su rinƙa yi wa 'ya'yansu, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ki haƙuri, babanki ya yi laifi tabbas, bai kyauta ba. Sannan kuma kin ce ya ba da ke kyauta, inda ya ba da ke kyauta, shi wataƙila a tunaninsa komi su za su miki waɗancan a irin nasa tunanin, wanda wannan tunanin ba daidai ba ne, tunani ne na me na kuskure. A laifin da ke ma kika yi shine da kika ƙi zuwa gidansa. Kin yi laifi, kin ƙi zuwa gidansa. Da ya kamata ki ce mana kin je ya kore ki. In kin je ya kore ki sai ki daina zuwa. Amma tunda baki je ba bai kore ki ba, kuma yanzu yana kina kiransa yana cewa bai san ki ba, ai wataƙila haushi yake ji saboda ba kya zuwa gidansa. Shi yasa ya ce bai san waye yarsa ma wata Zainab ba. Ki daure ki je da mijinki, ku ɗan yi mai sayayya mai kyau da naman kaji lafiyayyu da biredin na irin na zamani luɓa-luɓan nan. Da yamma haka sai ku tafi ku je ku gaishe shi, a ɗan tura masa turakarsa, ku koma gefe ku gani. Da kansa zai kira ki ya ce ku zo a gaisa. Ku yi haƙuri, rayuwa sai an yi haƙuri. Uba faɗa da shi ba daidai yake ba, iri ɗaya ba ne da faɗa da aboki ko maƙoci. Faɗa da uba babban kes ne. Duk yanda aka yi wannan dattijon an ɓata masa rai. Daga nan kafin ki sake rubuta tambayoyi, ki je ki duk abin da za ki sulhunta da babanki. Ki sake rubuta wani takarda. Mijin da ya aure ki, ku je a bashi haƙuri. Mai garin garin ya bashi haƙuri. Mahaifiyarki in tana raye ta bashi haƙuri. Abokananki ne, duk wanda za ki ɗauka aje a bashi haƙuri, ki ce yau dai ga yarsa Zainab ɗin nan dai ta zo ta gaishe shi. Sannan kuma in kuna da hali gaskiya ku yi masa abin arziki. Yawwa, inda hali, in mai gidanki yana da hali, inda hali na ce malam, inda hali, don Allah su biya da cijon nan umra. Eh, in dai da hali, in dai ya hau jirgi wallahi zai gane yana da ya Zainab.
Gaskiya.
Ko ba ka ba ne malam?
Gaskiya ne.
Yawa, su dan biya mai umra, a dan bashi yan daloli ya je abin nan insha Allah ta'ala. In layya ta zo a yi masa, sai masa bijimi mai kyau in kuna da hali. In ku mijinki talaka ne, to ku shirya Ku tafi ko nono ne ku sai masa da fura da nono ku tafi, Allah kiyaye. Jama'a mu yi mata addu'a Allah daidaita ta da uwarta.
Amin.
Allah daidaita ta da ubanta.
Amin.
Wannan mummunan addu'a da ubanta yake mata ko wannan kauracewa da uba yake mata, Allah ya shiryar da shi. Allah ya haɗa su. Allah sa mu ji albishir nan da 'yan satuttuka masu zuwa ta ce sun daidaita. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene hukuncin zama da mijin da yake biya wa kansa buƙata ta waya, wai yana kallon batsa ne sai ya istimna'i. Ta take ce masa masifin da suke tunkararsa wannan dalilin ne. So shine take tambaya.
Tana zama ne da mai saɓo. Tana zama ne da mai saɓo. Za ta iya zama da mai saɓo a ci gaba da mai nasiha. Kuma ai ta yi ƙoƙari malam. Ta sauke babban nauyi tunda har tana iya gaya masa cewa yana wannan istimna'i, yana biya wa kansa buƙata da wayarsa, kuma tana ce masa masifun da suke samun sa wannan shine sababi. Ai ta yi ƙoƙari, ta yi jihadi. Ta ci gaba da yi, ta ci gaba da zama da shi, kuma ta ci gaba da yi har Allah ya sa ya tuba ya gyara ya daina. Kuma ki ci gaba da kula da kanki, kina inganta rayuwarki don ki shimfiɗa mai rayuwa mai daɗi zai daina wannan abu. Mutum yana da mata kuma yana istimna'i. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai akwai hisabi tsakanin mutane da aljanu? Shine ke tambaya saboda wai wasu abubuwa duk da yake yi na rashin lafiya, in bai da lafiya ko wani abu na saɓan Allah da yake ba a san ran shi ba, kamar wai tilas, so kuma yana tsoron ka Allah ya kama shi ya hukunta shi, shine yake tambaya.
To ya cakuɗa abubuwan ne dai. Na farko dai aljanu layinsu daban, ɗan adam layinsu daban. Eh, amma duk wanda ya zalunci wani, in dai ya samu haɗuwa da wani zalunce shi, akwai hisabi mana. Wa inna kana rijalun min aljinn ya'uduna bi rijalin min al-insi fazaduhum rahaqa. Kamar yadda cikin suratul jin. Amma ba ni sunan shi. Aljani yana rayuwa da 'yan uwansa aljanu, yana iya cutar da 'yan uwansa kuma yana iya cutar da mutane. Aljanun su ma akwai musulmi akwai kafirai. Da aljani musulmi da ya cutar da mutum musulmi saboda baya ganin sa, Allah bai zai bace ba. Haka duk mutumin da shi ma in zai iya haɗuwa da aljanin kenan, in zai iya haɗuwa da shi ya zalunce shi ko ya cuce shi, shi ma Allah bai zai bace ba. Abubuwan da kai a da na kuskure, ka je ka nemi Allah ya yafe maka kuran. Ba sai ka liƙanta shi da wani aljani ko da abu, kawai ka je ka nemi Allah ya yafe maka dan baka faɗi ma me ya kai din ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Yake cewa wai akan wankan janaba ne, wai bayan tsarki mutum wai sai ya goge hannun shi a ƙasa kafin ya fara wankan?
A'a, ba sai ya goge ba, in yana sabulu ya wadatar. A da ne ake wannan saboda ba sabulu, goge ƙasan a matsayin sabulu, da haka akwai sabulu yayi. Wallahu alam.
Wannan wai game da mamu, wai shin da abokin liman da ƙanin liman da yayan liman wane ne yake da sallah?
Ƙanin liman shi yake da sallah, abokin liman ma yana da sallah, amma sallar tasa da sabo a ciki. Yayan liman kuma shine bai da sallah, amma idan ya riga liman sallama ko ya riga liman kabbara harama. Na'am.
Ok, mutane sun gane ƙanin liman da yayan liman da.
Ƙanin liman shine wanda yake sallah ta sunna, idan liman yayi yayi. Innama ju'ila al-imamu li yutamma bi, fa idza kabbara fakabbiru wa idza raka farka'u wa idza qala sami Allahu liman hamidahu faqulu rabbana wa lakal hamd. Wannan ƙanin liman kenan, in liman yayi yayi, in ya dago ya dago. Abokin liman shine wanda suke yin tare, a yi ruku'i tare, a dago tare, a yi sujada tare, wannan sabo ne. Yayan liman shine wanda yake riga liman, idan ya riga shi, shi ma mai sabo ne, mai laifi ne, amma in ya riga shi sallama to sallarsa ta lalace. Kuma shi wannan barnarsa ta fi yawa yayan liman ɗin. Allahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa shi ɗan kasuwa ne, yana ƙasan yayan shi kusan shekara 15, ya ƙi ya yaye shi, kuma gaskiya nauyi yawa yake ƙara masa. Idan ya yunƙuri zai bar ƙasansa sai mamarsa ta ce wai bata yadda ba. Ya ce mahaifinsa ya daɗe da rasuwa, kuma wanda yake ƙarƙashin nasa ba jin maganar babban yayansa yake ba. Shine yake neman shawarar malam.
To na farko dai a shari'a ba inda aka ce wai wani yayanka ko wani kaninka ko wani kawunka ka je kai ta masa aiki ba lissafi ba sallama, babu wannan. Sam sam. Ya kamata idan ka masa aiki ya sallame ka. Kuma idan lokacin sallaman ka yi ka samu freedom ka je ka buɗe naka, za ka iya zuwa. Ba za ka je ka zauna mutum ya dankwafe ka kana ta tara masa kuɗi da shi da 'ya'yansa da magadansa ba, sai ya zo ya faɗi ya mutu 'ya'yansa su kore ka ba. In ka ga kayi kwari ka kai, kawai ka ware ka je ka yi, Allah ya taimake ka.
Kuma idan ba a maka sallama mai kyau, ka yi magana ka ce a sallame ka sallama mai kyau da ta dace da irin aikinka da zamani. Duk wannan abin shari'a ta baka dama, sai dai ƙauyancinka da gidadancinka da rashin wayewanka. Ka zauna kana ta hidima a gidan yayanka ko ƙanin babanka ko kawunka, ɗan uwan mahaifiyarka, kana ta masa hidima amma yana tauye maka hakkinka baya baka. Magana za ka yi, magana za ka yi, ba ma sai ka gaya mahaifiyarka ba ai. Ita tana can gida ai, tunda ɗan uwanta ne, ba za ta so a ce ɗanta ya saba nawa. Kawai ka je ka ce ka ga ka biya ni hakki na kurum. Magana alaƙanka da mahaifiyata daban, magana hakki kuma ni ina da iyali, ina da 'ya'ya, ina buƙatar ci, ina buƙatar sha, don haka ka bani hakkina, ko ka ban hakkina, ko kuma gaskiya zan fita in nemi hakkina a waje. In ya baka fa nema ku ci gaba da zama da shi, ka kyauta ka faranta. Idan kuma bai baka ba, za ka iya ɓallewa ka rabu da shi, ka je ka nemi abin da za ka ci ka sha ka rayu. Ita mahaifiyarka kuma ka bata haƙuri, Allah ya bata haƙuri, saboda me? Shari'a bata baka dama ka ci gaba da zama akan abin da za ka cutu ba. Ita ma shari'ar mahaifiyarka, shari'a bata bata dama ta takure ka tana cutar da kai ba, ba a bata wannan damar ba. Amma dai a lallaba a hankali, a bi sannu sannu, ka nemi yancinka, ka nemi hakkinka. In ka balle ka je ka buɗe naka, matuƙar zalunta ka yake yi, matuƙar hakkinka yake cutar ka yake yi, to ba kai laifi ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa daga nawa ne idan mutum ya haɗa su zakka ta wajaba a kan shi? Sannan wai idan mutum ba kuɗi gare shi ba, misali yana da gold ko kayan siyarwa na shago, su ma ana fitar musu da zakka ko kuma tsagwaron kuɗi ne kawai ake fitarwa?
To abubuwan ba ni sunan shi dangane da zakka, na farko mun sha yin bayani cewa ita zakka tana da sharuɗa. Na farko dai ya zama milkan kamilan, mallakan ka ne completely, kai ka mallaki abu. Sannan kuma ya zama ta shekara, an yahula alaiha alhaul, akwai shekara ta bi ta kan wannan dukiya, ko kana juya ta ko dai a ajiye take a banki dai, ya zama dai ta shekara gaskiya. Dole sai ta shekara, kuma mallakar ka ne, ba mallakar wani ba, ba kayan bashi ba ne ba da sauransu. Sai dai in bashin da ka ɗauka bashi mai yawa ne kuma kana juya shi, to za ka cire masa zakatun da yanzu kuɗin sun dawo hannunka, kai kake sarrafa su, kai kake cin riba su, kake amfanuwa da su. To dangane da kuɗi a yanzu dai a lissafin zakka a wannan da yake yana canjawa, kusan kullum yana canjawa, ko a kwana based on kwanaki, ko kuma a sati sati, ko wata ko wata, ko shekara. Amma ranar 6 ga watan ga misali ranar 6 ga watan 12, abinda suka ce zakka, kuɗin da ya kai zakka shine 16,920,610, 16,920,610. Kenan kawai ka ce miliyan 17, wanda yake da approximately, wanda yake da miliyan 17 zakka ta kama shi. Mai miliyan 17 da rabi ma, 16 da rabi ma kaɗan ne ya hana, tunda 400,000 ne kawai hana. Ka ce dai tana sauka tana kawai daga miliyan 16 da rabi za ka ba da zakka, ka kasa kashi 40 sai ka ba da kashi ɗaya, sai ka buga a calculator kashi 40 sai ka ba da kashi ɗaya.
Tana sauka tana
Idan gold ne kuma in ya kai gram a 87.48, gram 87.48, wannan shine nisabin a kuɗin da ya cancanta ka kai ka cire zakka. A kayan shago da kayan da ake juyawa na kasuwanci, shi wannan idan an zo kimarsa ake haɗawa a ga kayan shagon nan ya kai miliyan nawa, ya kai wannan kuɗin. Motocin haya haka a buga a gani sun kai wannan kuɗi, sai a kasa kashi 40 sai a bayar. Wannan shine, wallahu ta'ala alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ko take cewa menene wai ingancin cewa umra wajibi ce? Sannan tana so malam ya rarrabe mata wai sunna ne ko farilla. Sannan idan mutum ya samu damar zuwa haji ko umra, zai iya mutum mai rai umra ko sai mamaci? Sannan idan umra ta wajaba Wanda ya hajji shi ma idan daga baya ya sami iko dole sai ya koma ya sauke umra ko hajji ta isar masa?
Ita umra ƙwaya ɗaya ce a rayuwa ta wajibi. Umrar farko ita ce ta wajibi. Al'umratu wajibatun fil umri. Umra ƙwaya ɗaya ce ta nan wajibi akan mutum. Ma'ana ana bin mutum hakki ya yi umra ta dole, kamar yadda aikin hajji na farko shi ma dole. Yadda za a gane shi ne idan mutum ya je aikin hajji, ya yi tsurar aikin hajji bai umra ba, to ko ya dawo akwai wata umra da ake bin sa ta dole da bai je ba. To amma idan mutum ya je aikin hajji sai ya yi umra a aikin hajjin sai ya zo aikin hajji, to ya sauke wajibin gabaki ɗaya. Da haka zance mafi inganci idan mutum bai taɓa yin umra ba, to umra wajibi ce a kansa in ya samu kuɗi ya je, kamar yadda aikin hajji ma wajibi ne in ya samu kuɗi ya je. Wannan sabata bi sunna, ya tabbata a sunna annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A cewa a wannan kenan. Sai kuma ta ce me kuma idan wajibi ne idan mutum ya je aikin hajji bai yi umra ba sai ya sake zuwa ya yi? Idan ya taɓa yin umra shi kenan, in bai taɓa yi ba sai ya koma ya je ya yi umra. Ina fata ana fahimta. Amma in dai ya taɓa yin umra ɗin ya haɗe da hajjin da umra, ya sauke wajibi. Allahu a'lam.
Wai za a iya mai rai ko mamaci?
Yawwa, ana iya yin wa mai rai ko mamaci umra, shine ina ba ake cewa. Akwai hadisi sahihi, a hadisin Shubruma, wani bawan Allah ya zo yana aikin hajji, manzo Allah ya yana cewa labbaik Allahumma Shubruma. Sai annabi ya ce kai waye Shubruma? Sai ya ce akhul li aw qaribul li, dan uwana ne ko kuma na kusa da ni. Sai manzo Allah ya ce da shi ka taɓa yin aikin hajji? Ya ce a'a. Hajjata an nafsi? Ya ce a'a. Ya ce to hujja an nafsika thumma hujja an Shubruma. Ka je ka fara yin aikin hajji a kanka sannan ka yi wa Shubruma. Kenan wannan ina ba ta halatta, ya halatta wani ya wakilta wani ya je masa aikin hajji, amma da sharaɗin wanda zai je aikin hajjin ya zama ya taɓa yin aikin hajji. Haka ko umra ma haka. Don haka ya halatta wani ya sa wani ya masa umra, amma ga waɗanda ake wani ya zai sa wani ya masa umra ko aikin hajji. Na farko mamaci wanda ya mutu. Na biyu wanda yake mara lafiya ba a tsammanin zai warke kuma yana da kuɗi za a yi umra, za a iya biya a je a yi masa umra. Sannan kuma wanda ya tsufa, hakikanin tsufa. Sannan wanda ya ɓata aka neme shi aka rasa kuma yana da dukiya ba a san ya an san bai je yayi ba, to za a iya zuwa a je a yi masa umra. Wannan duk ya halatta wani ya wakilci wani ya je ya umra insha Allah, ko aikin hajji. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta sha azumin Ramadan lokacin ba ta da aure, to bayan sallah kawai sai aka mata aure, to bata jima ba dai ta samu ciki, amma da ƙyar ta samu ta yi guda uku. Shine mijinta ya ce wai za ta ciyar tun da ba za ta iya ba, amma wasu sun ce wai ai ba daga aurenta ta samu ciki ba, me yasa tun farko ba ta rama ba? Shine take tambaya.
Gaskiya ne, mijinki malama ba fa shi zai baki fatawar addini ba. In mijinki malami ne baki fatawa, amma malami ba ne a tambayi malamai. Dan yanzu abin da ke faruwa, namiji kawai sai ya zauna cewa matarsa ba za ta azumi ba ta ciyar. Ba daidai ba ne ba. Ba mijinki ne zai baki fatawar addini ba, malaman addini za su ba da fatawar addini. Abu na biyu, wannan azumin kin je kin ɗauko shi lokacin lafiyar ki kalau, baki da wata larura, yanzu kuma kin zo kin shiga larura. Za a duba ne a ga daman wahala, ai ana wahala a azumi, sai ki guda ɗaya ki huta, sai bayan kwana biyu uku in kin huta sai ki ƙara ɗaya. Amma idan kika wayi gari kwata-kwata ba kya iya yin azumi ne, zaki ranki zai salwanta idan kin yi wannan azumi, to wannan ya halatta ki ciyar kamar yadda mai gidan ke gaya miki. Amma dan cewa in kina galabaita, to ki huta, ki huta, kuma ki biyo hanyoyin da zaki samu sauƙin azumin. In kina ayyuka da yawa, ki daina yin ayyuka da yawa. In kina zama cikin rana, ki daina zama cikin rana. Ki lallaɓa kanki ki samu ki wa azumin, wa anta sumu khairul lakum. Amma in ya zama ba za a iya yi ba haka din ma, to ya halatta a ciyar. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ce da za ta dinga karantawa, wata bayar Allah ce take nuna mata hasada duk lokacin da ta samu ci gaba a wajen aiki sai ta kushe ta, amma ba ta faɗa a gaban idanta sai a bayan idanta. Tana jin zafin abin ta ce.
Tana son ta tunkare ta ta mata magana, amma wai an hana ta mutane. Shine take tambaya, ya halatta ta tunkare ta ta mata magana?
Na farko dai ta dage da falaki da nasi, shine maganin hasada. Falaki da nasi, inda hali a rinka karanta suratul baqara insha Allah. Sannan kuma abin da take miki hasadan ki rinka boyewa, ki rinka boyewa abin da take miki hasadan a kansa, ki rinka boyewa idan zai boyu. Abu na uku, tunda kin tabbatar tana yi kuma kuskure ne, kuma za ki iya mata magana, kuma kin tabbatar in kin yi mata magana zai yi tasiri, ya halatta ki mata magana. Shine matakai na umarni da kyakkyawa da hani akan mummuna. Ya zama in ka yi din zai yi tasiri, sannan za ka iya kuma ba za a cutar da kai ba, to sai ki je ki, babu laifi. In kuma kika ƙyale ta kika ci gaba da addu'a Allah shiryar da ita, ke dai kika nemi kariya, shikenan Allah zai kare ki insha Allah. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene hukuncin namijin ko matar da ke zama da janaba? Wai dan Allah a yi nasiha, a yi tunatarwa a kansu su gyara.
Shi zama da janaba ba laifi ba ne in dai ba mutum ya kawo lokacin sallah a bai yi sallah ba da sauransu. Dan mutum yana janaba ya wani uzurinsa har lokacin wanka yi, wannan bai ba laifi ba ne. Nana Aisha, Allah ya mata rahama, take cewa sukan ɗauki lokaci ita da manzon Allah janaba a jikinsu har su yi sahur, sai daga baya sai su yi wanka. Allah ya mata rahama. Amma dai kyanta, idan janaba ta sa mutum kyanta tana sa mutum inda hali babu cutuwa, to yayi wanka ya kawar da janaban a jikinsa. Eh, ya kawar da janaba a jikinsa. A dalili na gaba shine akwai hadisin Abu Huraira. Wata rana Abu Huraira ya zo za su gaisa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya gan shi na tsammanin zai zo su gaisa, sai ya ɓuya bai zo suka gaisa da Annabi ba. Sai manzo Allah yake ce da shi, Abu Huraira, ba mun ganka ɗazu ba, ya baka zo mu gaisa ba? Yace ni kuntu junuban, ina janaba. To kaga wannan ya nuna yayi jinkiri da janabar a jikinsa har bai yi wanka ba, har ya fito ya zo zai haɗu da Annabi, ya ce sai ya janye jikinsa. Ya ce subhanallah, innal muslima la yaznub, musulmi ai baya zamantuwa janaba, da ka zo mun gaisa ɗin. To wannan shine, Allah ya ganar da mu, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa matar mahaifinta ita ce take zaginta kullum kullum, cikin aibata ta take. To shine wata ran abin ya dame ta, sai ta rama wannan zagin da matar mahaifin nata take mata. To ita kuma sai ta je ta samu mahaifin nata, sai ta faɗa masa ƙarya da gaskiya dai a da ta faɗa, shi kuma bai yi bincike ba, kawai sai ya tsine wa yarinyar. Shine take tambaya, wannan tsinuwar za ta bi ta?
Insha Allah ba za ta bi ki ba, in Allah ya so yadda. Insha Allah ba za, dan ki an zalunce ki ne, ba a miki daidai ba, kuma bai bincike ba, da ya kamata baban ke bincike. Ku riƙe ka'ida, duk tsinuwar da uba ko uwa yayi wa ɗa, in dai ba da hakan hakki ba, ba za ta bi ba. Allah ya ganar da mu.
Wannan take cewa mahaifiyarta ce wai tunda aka raba musu gado ta samu kuɗi. Ta samu kuɗi da yawa, wai sai ta daina shigar mutunci. Idan za ta fita sai ta shiga wacce ta ga dama. Ta ce duka ita ta aurar da su, ta mata magana da nasiha sai faɗa, zagi uwa na uba, ta zazzagi yarinya. Ta ce ba ita ce ta haife ta ba ma. Ta ce ya za a yi, ta sa mata ido fa a rayuwarta, in ba ta fita a harkar ta ba wallahi za ta tsine mata.
Wai uwa ce take faɗa?
Eh.
Ta samu kuɗi.
Ta samu kuɗi ma. Shine wai ta yanke shawarar, ita kuma yarinya sai ta yanke shawarar za ta daina zuwa inda take, ko ta kira ta a waya ma ba za ta ɗauka ba. Ita yarinya kenan. Shine ta ce malamin ba ta shawara hakan da ya yi.
Ita wannan uwa Allah shirye da ita. Wannan uwa dai Allah shirye da ita. Uwar da ta samu kuɗi ta kama bayyana tsiraici. Ka duba tsofai tsofai da ita tana Ta aurar da yara amma tana shiga banza.
Ta aurar da yara ma.
Yukhrijul hayya min al-mayyit kenan. Ya'yan sun fita imani, ya'yan sun fita kamewa. Allah shirye da ita, mai mata addu'a. Amma har yanzu bata fita daga matsayin uwa gare ki ba. Maganganun da ta gaya miki son zuciya ne, ra'ayi ne, kuma Allah zai baki lada a cikin da'awar da ke mata. Ki ci gaba da yi mata da'awa, ko kuma ki sa a yi mata da'awa, ko ki sa malaminta, ko ki sa iyayenta, ko ki sa ƴan uwanta sai mata da'awa. Kar ki daina faɗa mata gaskiya, dan ko ba za ki ji daɗi ba in kin mutu kika ga uwarki a cikin wuta, ba za ki ji daɗi ba.
Sannan magana cewa ba ita ta haife ki ba, a'a, wannan kuma ƙarya ta yi. Ita ta haife ki, kuma ba ki laifi ba dan ta yi laifi kin gaya mata gaskiya. Illa kawai kullum idan an zo faɗan gaskiya sai a duba waye ya cancanta ya faɗi gaskiya. Tunda ke ba ta karɓa gare ki, sai ki daina, a samu wanda zai karɓa gare ta ya sa ta rinƙa yi. Kuma ki ci gaba da zuwa gidanta idan tana nan, ki ci gaba da yi mata ihsani, ki ci gaba da kyautata mata, ki ci gaba da roƙon mata Allah, Allah shirya da ita. Kada Allah ya sa jikokinta su yi koyi da ita. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa idan mutum ya yi wankan janaba zai iya yin sallah da wannan alwalan, ko kuma idan ya gama wankan sai ya sake alwala?
Ya halatta idan mutum ya wankan janaba ya yi sallah da wankan da alwalar da ya yi.
da alwalar
Ya halatta na cikin wankan janaba. Na'am.
Wannan take cewa azumi ake binta guda shida, yanzu kuma tana da ciki, ga wani Ramadan ɗin yana tafe, sai bayan ƙaramar sallah za ta, sai bayan ƙaramar sallah, bayan sallah ƙarama za ta haihu. Shine ta ce ya za ta yi da wancan azumin ma na wancan shekarar ma?
Tunda tana larurar ciki sai ta jira in ta sauke ta haihu lami lafiya, ta samu ƙarfin jiki, ta ci abinci mai kyau, sai ta kama ramuwa. Lokacin sanyi sai ta ta azumi abinta, ba komai gare ki. Na'am.
Wannan take cewa mijinta yana wasa da sallah, idan ya yi sallah da safe ba zai ƙara yi ba sai gobe. Abin yana damunta, shine ta masa magana ya ƙi ji. Shi ta safe kawai yake.
Inna lillahi wa inna lillahi. To inda kun ji dai irin wani abin tausayi. Baiwar Allah tana bin karatukan malamai, tana jin wa'azi, amma mijinta baya sallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya baki yadda zaki. Allah ya warware miki. To tun da ke kin yi abin ya gagara, ko zaki dan hada da 'ya'yansa? Ki sa 'ya'yansa su rubuta mai takarda: "Baba, Allah ƙara maka lafiya da imani, Allah baka ikon riko da shari'a. Ana maka nasiha tare da girmamawa da ƙauna, ka rinƙa yin sallah, saboda sallah wajibi ne, sallah larura ce, dole musulmi sai ya yi ta." Wataƙila in mai kunya ne ya ga wai wai 'ya'yansa suna masa wa'azi akan sallah, to bari ya gyara. A haɗa da malamansa, a haɗa da abokanansa, a haɗa da 'yan uwansa, in abokanan nasa na kirki ne ba na banza ba ne ba. Ki je ki ta jihadi malama, ki dawo da shi ya sallah. Kar ki rabu da shi ya halaka, amma in ya ki dainawa to ni ba zan baki dama ki ci gaba da zama da kafiri ba. Dan manzo Allah ce tsakaninmu da su sallah, tsakaninmu da kafirci da shirka sallah. Wanda baya yi ya daina yi kuma shi kina ya kafirta, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wai mutum ne yake da mata uku, da yana kawo musu abu kai ɗaya, amma daga baya sai ya fahimci biyu sun fi yawan 'ya'ya, sai ya ce a dinga rabawa natan kar ya kai nasu yawa, amma wai ita bata sani ba. Shine suke tambaya wai hakan akwai laifi?
Ba laifi, mai adalci ne kowanne a bata abin da ta cancanta. Na'am.
Wannan take cewa tana da aminiya, suna zaman mutunci sosai, tana faɗa mata duk wata matsalar ta, wai sai ta ji labarin mijinta ya ƙara aure, ita kuma bata ma sani ba. Ita kuma ita ce tana ba ta tausayi saboda tana matuƙar yi wa mijin biyayya, duk irin rashin kulawar da yake mata, amma tana masa biyayya. Shine take so wai a bata shawara.
To ai ba ibada ba ne in kin gaya mata an ƙara mata auren, ba kuma lada za ki samu ba. Me amfani ki gaya mata abin da zai tada mata hankali? Tunda bata sani ba tana ta rayuwa haka, shikenan, ba sai kin gaya mata ba. Tunda gaya mata tashin hankalinta ne, gaya mata zai iya taɓa mutuncin aurenta. Kar ki gaya mata, ki rabu da ita. Me yasa? Saboda ba kya so ki tada mata da hankali. Me yasa? Ba inda shari'a ta ce dole sai kin je kin gaya mata. Tunda mijinta da yake aurenta bai gaya mata ba, me za ki gaya mata? Allahu alam.
Allah ya saka da alkai. Wannan take cewa a dinga yi wa maza wa'azi dan suna tozarta su daina tozarta matansu. Ta ce miji ne babu mu'amalar aure, ya san bai da lafiya, amma ya ajiye mata biyu wanda komai baya iya musu na sunna, sai zafin hali da ruwa. Kuma duk sanda matan suka nemi saki yaƙi, gashi bai da daɗin zama, kuma ana gudun sharrin shaiɗan. Dan Allah malam ya yi min nasiha akan irin wannan mazan saboda wannan hali.
Kullum wallahi yana cikin abin da muke ta magana kenan. Yana cikin zaluncin da maza suke, mutum bai da lafiya ya zai tara mata. Ko mace ɗaya ma baka da lafiya ba za ka iya riƙe ta ba, ba a ɗora maka je ka aure ta ba. Amma kuma ita mace tana da dama da kin ga ba za ki iya ba ki bar gidan.
Yawa, ba ma wani magana ce ana gudun kar a je a faɗa halaka, tunda ba hali, bai da lafiya, ki sallame ki.
Ya ƙi sakin.
Akwai hanyoyi ai. In namiji ya ƙi sakin, ba wani wanda zai zo riƙe mace dole ya ƙi sakin ta, ai akwai kotu, akwai lauya, akwai shari'a, akwai iyaye, akwai hanyoyi da yawa da zai saki dole sama. To ai kin ga ba za ki je ki zina ba. Ni ba na fa goyon baya in ajiye mace a irin wannan yanayi ta je ta yi barna, daga baya ta zo tana turowa kaza. Nan wata mata ta rubuto mana takarda, mijinta ya watsa kashinta, ya rabu da ita, baya biya mata buƙata. Ta ce ta kasa haƙuri, ta je ta yi zina, abin ya dame ta, kuma ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Ta ce ita fa ta yi. To kaga ba mu dalilin da za mu ta riƙe su mu ce su zauna su ta haƙuri. Babu. Ya gyara kawai, in yana lafiya nemi magani, in ba lafiya ya haƙura, ta je ta nemi mai lafiya ta aure shi kurin, shine, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wanda take cewa game da amsar da aka bayar na wadda ta yi aure cikin aure, wai idan kuma ta samu ciki, dan na wane ne?
Idan duk matar da ta yi aure cikin aure, ɗan namijin na biyun ne, saboda hadisin alwaladu lil firash wa lil ahir al hajar. Duk ɗan da akan shimfiɗa ta wani mai gida ne, wannan shimfiɗar ko an yi auren halal ko ba auren halal ba dai, wannan ɗa dai na wannan mijin ne, ba na wancan ba ne. Wallahu alam.
Wannan take cewa ya matsayin umra da mutum ya manta bai yanke gashin kansa ba sai da ya je gida ya tuna, sai da ya koma gida, kuma ya shekara bai samu damar yanka ba.
Yankan gashin ko yankan dabba?
Yankan dabba.
Ba komai ai, tunda sai da ya je gida ya tuna, sai ya cire gashin. Wannan space ko wannan distance ko me zan ce ne, wannan lokaci da aka samu rata tazara da aka samu tsakanin barwan harami sai da ya zo gida ya tuna, wannan ba zai cutar ba. Eh, sai dai kuma a ce ko ya dawo Najeriya ne?
Eh, dama ai gidan ake A'a, no, ba.
Ok, na ɗauka ko ai masauki ne. Hassan Alhaji yana da gida ai, in ya bar harami zai ce gida hotel ne gidan.
Eh, no, ya dawo Najeriya.
Eh, umrar ta yi, amma dai an yi laifi. An aikata mazuratul ihram ne, an aikata abin da yake laifi a ihrami a yi, sai a yanka idan an samu dama, ko yaushe kuma aka samu dama sai a yanka, wallahi.
Bayan shekarar ne kenan.
Eh, to amma ma kuskure ai mantawa ta yi.
A ba daman ne ba a samu kuɗin ba.
A'a, rashin yin cire gashin.
Eh.
Mantuwa ne ai.
Eh.
So sai ta dawo, babu komai a kanta. Sai ta dawo sai ta yi aski gashin, ta cire gashin, shikenan kawai ta yi istighfari, wallahi alam.
Allah saka da
Saboda hadisin if'al wala haraj.
Allah saka da Wannan take cewa game da malam yayi bayani game da ajiye ɗaki hoto a ɗaki ko ofis, dan Allah waya hukuncin teddy, ajiye teddy da baby da toys a ɗaki?
Eh, na'am. Me teddy?
Abin wasan yara. Ai malam da yayi bayani still ko?
Duk na yi bayani ai, mun yi magana a kansu, mun ba da fatawa akan wannan. Malamai sun ba da fatawa akan halaccin yara da suke wasa da shi, amma a ɗan wannan fatawa da hankali na fi kwanciya da shi dai shine dan a fita daga saɓani, a ɗan canja halittan abu ko yaya, a ɗan canja halittan kayan wasan, a ɓalle idan su ko a ɓalle ɗan yatsan su, ya zama ba cikakken halitta ba ne da shi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake take cewa menene hukuncin musulmin wai da yake sallah a ɗakin da wanda ba musulmi yake ba, kuma akwai hoton, wai hoton Annabi Isa?
Ya yi kuskure, ya aikata sabon Allah, sai ya nemi afuwar Allah. Eh, Annabi Isa an gan shi ne aka ɗauki hotonsa?
Shi ne ko wanda suke sawa su ce
Jesus. Na'am.
Wannan wai ya halatta a yi wanda ba musulmi ba kyauta kamar makwabci, kuma akwai lada?
Ƙwarai ko, sosai ma, sosai ma. Ana iya ba su sosai ma, a ba su don kyautatawa su musulunta. Na'am.
Wannan take cewa wanda ba shi da lafiya ya sha azumi kuma har yanzu yana cikin rashin lafiya, zai iya ciyarwa ko kuma sai dai ya jira idan ya samu sauƙi ya rama?
Idan ana tsammanin zai warke a wannan rashin lafiya nasa zuwa wani lokaci, a jira sai ya warke ya rama. In babu tsammanin warkewa, ya ci gaba da ciyarwa. Wallahu alam.
Wannan take cewa wai abokiyar zamanta, ƙawarta take bawa shawara cewa ƙawarta ta ita take ɗaukan nauyin mijinta, tana kyautata masa, tana masa abubuwa. To amma mijin wai yana so ya san nawa take samu. To ita kuma sai take ce mata gaskiya maza bai kamata a gaya musu nawa ainihin mace take samu ba, saboda in ya sani wai Da akwai matsala. Shine take tambaya hakan da ta ba da shawarar daidai ne ko ba daidai ba?
Daidai ce, ba laifi ce ba, musamman wannan zamani. Ba kirki ba ne da su wasu daga cikinsu. Me tun da dai ana taimakawa, me ne sai ya gane? Babu wani dalili a shari'a da dole sai ya gane me ke samu, babu. Babu. Naka in ta faɗa ta ta yi, in ba ta faɗa ba ba ta saba Allah ba. Shikenan. Yawwa, wala ta zassa su.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Mai tambaya ta ƙarshe take cewa wai mijinta ne aka yi masa sihiri har ya zo ya sake ta, wai bai san a cikin sihirin, bai san ya dai sakin. To wai shine take tambaya sakin yayi?
To idan a cikin sihiri ya tabbata, sakin bai yi ba. Ai baya cikin hayyacinsa. Duk wanda ya sake matarsa baya cikin hayyacinsa, ba ta saku ba. Amma fa in ya tabbata a cikin sihirin ne. Wannan kuma sai an je wajen malamai sun gwada shi an tabbatar ya aka yi, ba wai kawai yanzu a turo min tambaya haka ba.
Ita kawai
Kawai wata mata je ta ce ai mijinta ma kishiyarta ne ta sihirce shi ya je sake ta. Sai ta dawo da aure na haram.
Gaskiya.
Yawa, in ya tabbata a cikin sihiri ne, sihiri saki bai yi ba. Kenan baya cikin hayyacinsa, Allah ba zai zartar masa da hukuncin da ya aikata baya cikin hayyacinsa ba, wallahu ta'ala alam.
To masu sauraro, duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Kada ku manta za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku wanda suke cikin group na Fatawa 1 and 2. Za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku da kuma wanda suke turowa ta WhatsApp ta lambar waya +234 9845 9565, da wanda suke turowa ta Facebook da TikTok. Duka insha Allah za a ci gaba da bin tambayoyinku ana amsawa a hankali. Sannan za ku iya kallon wannan shiri kai tsaye, yanzu ma ana sa shi a YouTube live, za ku iya kallon shi. An gama ma dai still za ku iya kalla a channel ɗin Dr. Abdullah Usman Umar Gadon Ƙaya. Sannan muna godiya ga wanda suka ɗauki wannan shiri kai tsaye, akwai Salis Muhammad Nasir Taraba, akwai Lukman Bello Nawaila, da kuma muna godiya ga injiniya mai tace mana wannan tambayoyi, mai editing ɗin su, Malam Abdullahi Rabi'u Mustapha. Akwai masu addu'o'i da suka turo da yawa, Malam a taimaka musu da addu'a, masu marasa lafiya da masu neman haihuwa da masu neman aure. Malam sai ya rufe mana da addu'a.
Duka wanda ya aiko takardarsa ya rubuto yana buƙatar addu'a da kusa ko nesa, Allah ya biya wa kowa buƙatarsa. Allah muna tausali da wannan zama, ka biya mana buƙatunmu, ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
Waɗanda ba su da lafiya a cikinmu, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiyan, Allah ka tsare musu lafiyarsu. Ƙasashenmu da garurukanmu, Allah ka ba mu lafiya, zaman lafiya, kwantar mana da hankali. Ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu abin da za mu rayu. Ya Allah ka tsare mana martabar addininmu, ka tsare mana ƙasarmu, ka tsare mana al'ummarmu, ka tsare mana dukiyarmu. Allah kar ka bar azzalumai su nasara a kanmu a duk inda suke, ya Allah. Masu fitina, masu ƙoƙarin tada fitina a cikinmu, Allah, Allah ka shirya da su. In ba masu shirya ba ne, Allah ka mana maganin su. Wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ba mu da abin da za mu yi in ba addu'a ba. Allah ya yi mana dukkan fitina tashi hankali. Wannan jiha tamu ta Kano da sauran jihohinmu na arewa da suke cikin wani yanayi mara daɗi, Allah Ubangiji ya ba mu mafita. Allah ka ba mu mafita. Allah ka azurta mu da halal, ka raba mu da haram. Ka azurta mu da halal, ka raba mu da haram. Duk wanda ya taimaka wajen gudana wannan karatu da waɗannan tambayoyi da amsa, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya ba su lada, Allah kuma ya haɗa mu a cikin rahamarsa da jin ƙayinsa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.